أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo maku shi a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 9, wanda kuma muke gama 11 na dare. Kuma kamar yadda aka sani, shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza shi yake ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku da kuke kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. A yau 26 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda kuma ya zo daidai da 7 ga watan 1 a kalanda ta miladiya 2015. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, Allah ya azurta mu da malamai guda biyu a wannan majalisi. Ɗaya muna tare da shi a nan a ɗakinmu na watsa wannan shiri na majalisi, ɗaya kuma muna tare da shi ta hanyar waya. Wanda muke tare da shi ta hanyar waya shine a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa baki ɗaya, wanda insha Allah shine zai buɗe mana wannan majalisi. Sannan a tare da shi kuma akwai Imam Tukur Adam Almanar. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya? To alhamdulillah.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Na'am. To kamar yadda na faɗa cewa muna da Sheikh Dahiru Usman Bauchi a layi, kuma shine wanda insha Allah ta'ala zai buɗe mana wannan majalisi. In Allah ya so da za mu fara da shi shehi a ƙarƙashin maudu'in da muka sa suna radiyallahu anhum wa radu anhu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, ya shehi, ina wuni?
Yawwa, lafiya, ku ɗan ƙara minti. Ƙara minti.
To shikenan shehi ba mu same shi ba, za mu ba malam.
Nafila. Nafila, dan jira kana.
To za mu jira shehi insha Allah, za mu ba malam Tukur ya fara kafin shehi ya gama nafila.
Yawa.
To aka maka Allah, ka ji maudu'in mu radiyallahu anhum wa radu anhu. Shimfidar wannan maudu'i shine waɗanne mutane ne Allah ya yarda da su kuma su ma suka yarda da Allah. Watakila wani zai ɗauka cewa kowane mutum ya shiga cikin wannan matuƙar musulmi ne shi, amma karatu ne zai fayyace mana cewa su waɗanne mutane ne suke cikin wannan amincewa ta Allah da kuma rahama da falala da kuma kirari da yadda da kuma yabo daga Allah, cewa shi Allah da kansa ya yarda da su, sannan kuma su ma sun yarda da Allah. Kafin shehi ya gama kintsawa, za mu ba Imam Tukur Adam Almanar dama na minti 5 zuwa 10 ya mana shimfiɗa kafin shehi ya dawo kan layi. Akramakallahu, bismillah.
To inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan zaure namu mai albarka na majalisin malamai na wannan gidan TV mai albarka DITV Alheri Radio, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wannan maudu'i namu ina jin yanki ne na ayoyin Alƙur'ani masu ɗimbin yawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Wato, bayin Allah ne na Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya tabbatar da cewa shi ya yadda da su, shi Allah ɗin. Wa radu anhu, kuma sun yadda da Allah su ma. To, a wannan aya mai albarka ba kowa ba ne suka zo a farko cikin wannan yarda ta Allah face sahaban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Kuma ka duba abun mamaki ga ayar idan kai la'akari da ita, wato idan Allah Maɗaukakin Sarki yana son ka da rahama, to soyayyarsa ce za ta riga taka. Sannan sai taka ta zo bayan ta Allah. Domin radiyallahu anhum, wato yardan Allah ne ta fara tabbata a gare su. Yardan Allah ne ta fara tabbata a gare su, wato kafin mutum ya yarda da Allah, to sai yardan Allah ta riga ya tukuna a gare ka. Idan yarda Allah ta tabbata a gare ka, to sai Allah ya sanya maka yarda da Allah ya sauƙaƙe maka ayyukan da za su sa kai ɗin kai ma ka yarda da Allah, sai ka ji ka yarda da Allah ɗin. To babu shakka wannan aya mai albarka, kamar yadda na faɗa, suna magana ne akan sahaban manzon Allah domin nassi ne ya tabbata a haka. Kaman yadda ayoyin suka zo a cikin Alƙur'ani, wato Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan waɗanda suka rigaya zuwa ga wannan addinin musuluncin su ne mutanen Makka al-muhajirun. Wasabiquna al-awwaluna na farko kenan, min al-muhajirina, daga muhajirai, sannan wal ansar da mutanen Madina, sai walladhina taba'uhum, da waɗanda suka biye ma waɗannan bi ihsanin, da kyautata ayyuka. Sai Allah ya tabbatar mana da cewa radiyallahu anhum, Allah Ubangiji ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah ɗin. Sannan kuma a nan cikin Suratul Bayyina, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani ga sahabansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khashiya rabbahu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wannan ga wanda yake jin tsoron Ubangijin shi ne yake samun irin wannan. Saboda haka wannan ayar, ayoyi da makamantansu masu yawa a cikin Alkur'ani, Allah ya tabbatar da cewa ya yadda sahaban manzon da ya sahaban manzon Allah gaba ɗayansu, babu togiya, babu wanda aka ware.
Na'am.
Sannan kuma mazansu da matansu.
Na'am, na'am. To jama'a masu kallon mu, a yi haƙuri, za mu dakatar da Imam tun daga shehi mun same shi a waya. Kamar yadda muka fara bayani cewa shehi shi zai buɗe mana wannan majalisi insha Allah ta'ala. Shehi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Shehi, na gajiya, ya girma, ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, girma na wajen Allah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya, an yi dubiya lafiya.
Na'am.
An yi maulidi lafiya, an yi dubiya lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah shehi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To shehi, kamar yadda muka roƙi alfarma cewa za a yi mana karatu kan radiyallahu anhum wa radu anhu. Na'am, sannan bayan ɗan jimawa kuma za a ba mutane ɗaya biyu su yi ma shehi tambaya kan abin da ya karantar da mu. Kuma muna ba mutane haƙuri, shehi bai zo da kansa ba a saboda yanayin jiki, kwanan nan ya dawo daga tafiya, an duba lafiyarsa, Allah ya ƙara masa lafiya. To shehi, bismillah, radiyallahu anhum wa radu anhum. Na'am, maudu'i akan wannan. Maudu'i akan wannan, karatun da za a yi mana kenan akai. Su waɗanne mutane ne waɗannan?
Da kuma waɗanda ake nufi da su.
Wanda ake nufi da su?
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Wanda ake nufi da su dai waɗanda darajar su ta kai yadda ta kai wajen Allah.
Na'am.
Amma darajar su bata kai annabawa ba, su ake kira su radiyallahu anhum wa radu anhu.
Na'am.
Su ba kuma tun daga sahabbai ne.
Na'am.
Allah ya ce السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am. Na'am.
وأدخلهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na'am.
Yace waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam na farko wanda su ne as-sabiquna al-awwaluna, da wanda suka zo suka bi shi a tsakiyar zamani, da wanda suka bi shi a ƙarshen zamani, sai har wanda suka biyo bayan su har tashin duniya, inda suna bin hanyar su daidai, waɗannan muna albishirin su Allah ya yarda da su kamar yadda suka yarda da Allah, kuma Allah ya shirya musu aljanna har abada. Wannan sun samu babban rabo.
Na'am.
Wannan shi ma'anar radiyallahu. To daga nan kuma sai an haɗa kenan duk da mu'minai.
Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am. Na'am.
رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك. Kaji inda waɗannan yadda suka yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su, yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Su ne sahabbai, da sahabbai da su aka soma, sai kuma tabi'ai, sai tabi'u tabi'ai, ko kowane mumini ma har tashin duniya in ya bi hanyar su, shi ma yana cikin wannan zuri.
To a akramakallahu, su sahabban nan akwai fifiko a tsakaninsu?
Kwarai kuwa, annabawa ma haka, mursalai ma haka. Allah yana ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Manzanni mun fifita darajar su akan junan su. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
Na'am.
Annabawa mun fifita darajar su akan junan su.
Na'am.
Saboda haka komai ma haka yake, an fifita darajar wasu abubuwa kan wasu abubuwa.
Na'am. To akramakallahu, tunda akwai fifiko, akramakallahu, ko malam zai karanta mana darajar waɗannan khulafa'ur rashidina ɗin guda huɗu?
Wato ainihin Abubakar shi ne shugabansu. Abubakar ya yi aboki da annabi tun yana da shekara 18 shi Abubakar.
Na'am.
Shekararsa 18 suka yi aboki da annabi lokacin annabi yana da shekara 20.
Na'am.
Tsakaninsu da shekara 2 ne.
Na'am.
Suna wannan abokantaka mai ƙarfi, sai Allah ya aiko annabi bayan shekara 20.
Na'am.
Wanda ya zama shekara 40, wanda ya zama shekara 40 biyu babu.
Na'am.
Sai Allah ya aiko ne shi na yarda. Yace duk kowa na gaya masa maganar aika sai ya yi waɗansu abubuwa yan gunaguni banda Abubakar. Da na faɗa masa kawai ce ya yarda.
Na'am.
Wannan shi ne shugaban dukkan sahabbai tare da yardar dukkan sahabban muhajirin da lansar. Daga su sai na Umaru shi wata himmarsa ce ta kai shi wannan matsayi.
Na'am.
Ba himmar shekaru ba ne. Shi an riga shi shiga musulunci sai da aka yi shekara 6 ana musulunci Umaru yana kafiri. Daga baya da yake dama Allah ya shirya shi ne na biyu a cikin darajar musulunci. Sai Allah ya shigar da shi musulunci, shi ne na cikon 40 cikin sabbin manzo Allah maza da mata, shi ne na cikon 40.
Na'am.
Ya musulunta a cikin Zulhajji na shekara ta shida daga aika in ka ɗauko tun daga azumi.
Na'am.
Daga nan kuma sai Usmanu. Usmanu dama shi Abubakar ne jawo shi fadar manzon Allah ya karɓi musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Usmanu shi ne na biyu, shi ne na uku. Sai wansa na uku lokacin da Ita Abubakar zai rasu yake shi a ganin su ya nada Umaru. Sabon suke ba ka bari in ka mutu a yi zaɓe. Ya ni dai na nada Umaru, ya da ya nada Umaru, Umaru da ya rasu sai suka ce to kai ma ka naɗa mana wani kamun ka mutu. Ya ce ni ba zan ɗauki nauyin kunna da rai nauyin kunna ba su kamar Abubakar ba, ban da ƙarfin haka, amma ga mutum shida ku zaɓi wanda kuka zaɓa.
Na'am.
Da sai mutum shida ɗin nan kowanne ya zaɓi wanda yake so, sai ya zama saura mutum uku. Uku nan su ne Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu.
Na'am.
Sayyidina Usman da shi ɗaya daga cikin guda shida. Ya ce ni ba zan tsaya takara ba ko ba zan sallama ba, amma duk wanda zai za a naɗa shi ne zan naɗa shi, zan rantsar da shi. Sai an kaji ya zama saura mutum biyu kenan, da Daga Aliyu sai Usmanu. To sahabbai suna ganin wato Aliyu ne ya kamata ya biyo bayan Umaru. To suka kira shi waje ɗaya, suka ce ga ka gaida Usmanu, amma kai alkawari idan mun nada Usmanu za ka yarda. Suke na alkawari. Suka je suka samu Usman, ce daga kai sai Aliyu, kai alkawari in mun nada Aliyu za ka yarda, ce ya yarda. Sai aka zo wurin naɗi din a masallaci. To sai aka kira Aliyu da farko, aka ce ga al'umma nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu naɗa ka zama halifan manzon Allah bayan Abubakar da Umaru. Amma da sharaɗin za ka biyar da al'umma akan kitabu wa sunna da sunnatu Abubakar da sunnatu Umar. Yi ɗauki alkawari ce don ya yarda zai biyar da mutane akan sunnan manzon Allah Zai biyar da mutane akan Alqur'ani da sunnan manzon Allah, sai ya shiru.
sallallahu alaihi wasallam.
Bai faɗi guda biyun ba. Abin da yasa bai faɗa ba, shi ba zai yi munafurci ba ko ba zai yi taqiya ba. Dukkan sahabbai sun tabbata Ali ya fi kowa ilimi. Domin Annabi ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babu hane ne birnin ilimi. Ali shi ne ƙofar wannan birnin. Kuma duk abin da ya gagara zamanin su nan da nan da taɓa wani sai fassara shi filla filla filla. Har ma suna cewa Allah kar ka kawo wani rikici, Aliyu baya kusa.
Na'am.
Su Abubakar da Umar din. Allah kar ka wani rikici ya zama Aliyu baya kusa. To sai ya zama in an ce zai takaita kansa a cikin sunnan Abubakar da sunnan Umaru, sai ya ga kamar ya matsa wa kansa. Da ya faɗi Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sai ya shiru. Sai kuma masu nadi sai suka ga bai bi ladabin ofis ba. Sai ga Abubakar ofishinsa na gaba da shi, Umaru ofishinsa na gaba da shi, bai shigo da su ba, saboda haka ba su ji daɗin haka ba, sai ka ce ya komo don haka. Ya komo don haka, daga ji haka Usmanu, za mu dora maka nauyin wannan al'umma ka zama khalifan manzon Allah bayan Abubakar da Umaru, amma da sharadin za ka biyar da al'umman nan akan kitabu wa sunna, Alqur'ani da sunnan manzon Allah da sunnan Abubakar da sunnan Umar. Na yarda, ce na yarda. Ya yarda zai biyar da al'umma sunna da kitabu wa sunna da sunnan Abubakar da sunnan Umaru, ya yarda, sai aka nada shi. Zai zama a ka'idar musulunci lallai Abubakar shi ne na farko. Wajen Ahlus sunna gaba ɗaya.
Na'am.
Sai Umar, ba canji.
Na'am.
Amma daga Umar ne sai Aliyu ba kai laifi ba. Domin shi aka kawo da farko kuma gidan gata. In ka ce a Usmanu ba kai laifi ba don shi aka nada. Saboda haka aka nada Sayyidina Usmanu, yadda Aliyu ya shekara shekara ko yadda Abubakar ya shekara 2 da wata 3, haka Umaru ya shekara shekara 10 da wata 6 da yan kwanaki. Shi kuma Usmanu ya karɓa ya shekara 11 da wata 11. Haka da sai na Ali a daddafe wani Umayyar da suka kiyarda, suka ce dole ba za su yi masa shaffa ba sai ya yi hukunci wa waɗanda suka kashe na Usmanu.
Na'am.
To, da ko waɗanne sun ce ba za su yi haka ba, sun ci zan zama gwamnati. Har samu binciken da zan kafa a nemo mana wanda suka kashe Usmanu. Ka ce turin kusa ku ba za su bi shi ba, sai ya yi bincike ya kamo makasa sai na su an kashe su tukuna. Za ka ta rigima da yaro wajen shekara 5, aka yi abubuwa marasa daɗi. Da kuma duka addu'o'insu ne suka biya dukkan su, kowanne su ba wanda bai roƙi Allah shahada ba. Sai suka samu shahada ta wannan hanya. Abokan ne kaɗai wato ya mutu, ko shi ma mutum aka ba shi. Amma bayan saka kowa kashe shi aka yi. Kuma a masallaci aka kashe shi. Aliyu a masallaci aka kashe shi. To saboda haka sahabban suka yi ta yin abubuwa irin waɗannan. Amma mu abu mu ba za mu ce komai ba, abin da ya faru tsakanin sahabbai iyayen mu ne da zakara ya tsalle daga gidan sama ya sauka ya tafi, ko in ya gangaro daga gidan fashewa zai yi.
Haka ne.
Mu dukan mu manyan mu ne, tunda.
Allah ce ya yi musu gafara, ya yarda da kai, me zaka ce?
Ba abin da za a ce.
Wanda Allah ce ya yi musu gafara, ya yarda da su, ya ajiye musu aljanna, kai kuma da kace sun yi laifi, yi ba. Wanda yake faɗin laifi ya ce ya yarda su, ya yi musu, ya ajiye musu aljanna, kai me zaka zo kai?
Babu.
Ko kai ɗin nan da nake magana da kai, ka ba wani mutum baki, ya ki biyan ka, ya ki biyan ka, har hankalin kai tashi. Sai kana da wani ƙaton ka tura shi, ka je yau wani ko da girma ko da arziki karɓar kuɗi na wajensa. Kuka da ya je ya nemi kuɗin, kuɗin ba su ba, sai an wuce maganan girma da arziki, za a yi tsiya tsiya.
Na'am.
An kama kuwa zai da ƙarfi zai kwaci kuɗi, sai mai kuɗi ya zo ya biyu ce ya ke nan. Mai gida ka ce karɓi kuɗi ko da girma ko da arziki. Ko ba girma ba arziki. To na ji na bi larama na bai ba da ba. Saboda haka muka shiga sai tsiya sai na karɓo maka kuɗin ka, ai na ya bai maza. Sai na koko ka.
Babu, an gama kokuwa. Haka ne.
Allah ya ce ya yafe musu sahabbai gaba ɗaya, ya musu, ya yarda da su, ya yafe musu, ya ajiye musu aljanna. Ba su ka rewa duk wanda bi hanyar su. To kai ka zo ka ce sun yi laifi, shi ba. Dan Allah ce ya yafe.
Ina mai fatan alheri.
To a shehi, mun gode ƙwarai. A cikin maganar ka ka ambaci wata kalma ta larabci kace taqiya, ko me shehi ke nufi da ita?
Taqiya, ma'anar taqiya. Wato Ubangiji ya ce musulmi la yattakhidhu al-mu'minu al-kafira awliya min dunillah wa man yaf'al dhalika falaysa fi shay'in illa an tattaqu minhum taqiya. Wato musulmi ba zai ba yadda musulmi ya mai da kafiri shine abin jibintarsa, abokinsa, ko da kuna mai jibintarsa ba. Sai dai ya zama dole ya zama in bai nuna yana son sa ba, ba harkar ko ya ta wata maslaha, to sai ya zama ya ƙi shi da zuciya, abin da ya nana kiransa taqiya, wato ba ka son sa amma ba za ka nuna masa ba. Taqiya. Wanda shi aka fi amfani da shi yanzu cikin mutane.
Na. To, akramakallahu, ka ambaci sahabbai, duk da na ji malam ya ambaci sahabbai maza duka. Sahabban nan ko wannan daraja ta sahabbai bata shafi mata ba aka ya shehi?
Wai ai suna nan wanda Allah da kansa yake kiran sunansu, ya nisa annabi lastum ka ahadin minan nisa. Ya ku matan manzon Allah, ba kamata kowace a cikin matan duniya. Kuma wayannan matan sahabbai mata din, shugaban su uwar gida Khadija. Tsakanin Khadija da Fatima ana jayayya. Wacce ce ta fi daraja? Domin kuma tana da hadisai. Malamai na ilimi sai aka wuce Khadija da Fadima, sai aka dawo kan Fadima da Aisha. Wacce ce ta fi daraja? Inda an samu hadisi wanda hadisi mai cewa an tambayi annabi, yake annabi shi ba zai yi taqiya din ba, ba zai rufe gaskiya ba. An tambayi wa ka fi so a mata, zai ce Aisha.
Na'am.
Wa ka fi so a maza, ce ubanta. Abubakar kenan ko?
Na'am.
Saboda haka wato Fatima dai babu kamar ta cikin matan duk duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Ko duniyar da ƙarshen ta ba mace mai darajar Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda manzon Allah ya bar duniya, ita ke ɗauki da wani shi na annabi a duniya duk gaba ɗaya. Abubakar shi khalifan manzon Allah ne, abokinsa ne, amma jikinsa daban, jikin annabi daban. Amma Fatima yankin jikin manzon Allah ne sallallahu Saboda haka ne a badi ne tunda ta hau makamin qurbaniya ita Fatima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi wata 6 a cikin makamin qurbaniya. Tana ɗauke da asirin baɗini wanda babanta ya bari, wanda jikin wani ba zai iya ɗauka ba sai jikinta da ke jikinta jikinsa ne ya zafi mimmi. Ta Fatima ta ɗauki nauyi na wata 6. Yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan ya tafi lahira farkon wanda za ta bi shi. Sai aka yi na annabi a cikin Rabiul Awwal, sai kuma aka yi nata a farkon watan azumi na wannan shekara.
Na'am.
Ita dai ba kamar ta daraja gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ta kuma ya koma Aisha. Aisha, Khadija, Hafsa, ma aka fi kenan.
Na'am.
Kan gidan su masu
To a ya shehi, kamar wasu musulmi da ya yi sukutan baki ko da sani ko cikin jahilci ya faɗi mummunan kalma ga waɗannan sahabbai, mazansu ko matansu, me hukuncin shi, me matsayinsa addini?
Wato ba kyau.
Na'am.
To, domin abun yana da nisan gaske, yana kusa da.
To a jama'a masu kalmar sauran mu, kamar layin shehi ya tsinke, amma za mu sake lalubar shehi insha Allah. Kafin nan bari Imam Tukur Adam Almanar ya ci gaba da nasu karatun kafin mu ƙara samo shehi a layi insha Allah.
Na'am. To alhamdulillahi, mun ji bayanai sosai daga bakin babban shehi, da kuma fatan Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya ƙara masa ita lafiya.
Amin. Amin.
Alhamdulillahi, dama ya wajen tarihi da sanin waɗannan abubuwan da bai kamata mu matso ba a wannan wajen, da matukan shehi ya halarta ya samu daman zuwa.
Eh, haka.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin.
To alhamdulillahi, a wajen yardan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya yi bayani a ayan nan da na ja, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin. Wato shi Allah maɗaukakin sarki a nan a wannan ayan, kamar yadda na ɗauko bayani, ya bayyana sahabbai gaba ɗayansu. Wasu ne as-sabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina. Duk wani sahabi da ya yi hijira, wato Allah maɗaukakin sarki ya riga a musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya haƙuri malam, muna malam, shehi ne yake da mu a waya, ci gaba malam. In ya sami mu za mu ci gaba ko mun same shi.
To, Allah maɗaukakin sarki a nan ya ba da garanti da tabbacin cewa waɗannan da suka rigaya zuwa ga addinin musulunci, minal muhajirina, daga sahabai da suka yi hijira suka dawo a abun nan Madina, sannan wal ansari, da mutanen Madina gaba ɗaya, waɗannan a bisa tabbas Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da cewa yardansa ta tabbata a gare su.
To assalamu alaikum. Akara makalla, ayi haƙuri muna yanke ka.
Alaikum salam.
Shehi, ya haƙuri, layi ne ya yanke.
Eh, shi ne yake na yanzu.
Eh, na'am, kana mana bayanin matsayin waɗanda suka faɗi wata kalma mummuna ga waɗannan sahabbai da karanta mana darajar su, ko a kuskure ko kuma da gangan.
A kuskure ai ba a kawo da kuskure.
Na'am.
A to sai na inda sina wa abin da mutum ya cikin kuskure, abin da mutum ya cikin mantuwa, da abin da wanda ya fi ka ƙarfi ya sa ka dole. To wannan ba a rubuta laifinsu.
Na'am. To idan da gangan ne fa?
Ai da gangan ne abun ba shi da kyau.
Na'am.
Ka san ana kiran matan masu Allah ummahatul mu'minin ko?
Na'am.
Iyayen mu'minai, mutum ya zagi uwarsa ko ta jini balle uwarsa ta addini?
Na'am.
Yace mutum ya zagi uwarsa ko ta jini balle uwarsa ta addini?
Ina, ba zai yi ba.
To in an yi haka ake ba wannan matar ba uwarsa ba ce, tunda ba uwarsa ba ce, uwar mu'minai ne shi wanda yake nan. Sai ta uwar musulmi zalla ba?
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda babu kyau, domin Allah ya ce al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibatu lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Yace mata muyagu kazamai, maza su mazaje miyagu kazamai. Matan kirki tsarkakakku, mutanen kirki, mazajensu mazajen kirki tsarkakakku. Yace waɗannan mutane Allah ya kuɓutar da su daga duk ƙaryar da ake shafa musu. Wato ana kan kissan hadisu ifki ne, hadisin munafukai da suka yi jebi ummul mu'minina Aisha, shi ya kawo waɗannan ayoyi.
Na'am.
Saboda haka take waɗin magana mara kyau ne, ko ya imani da Alƙur'ani banda suratul Nuri. Yace wanda yake faɗa musu maganganu marasa kyau.
Na'am.
Ko ya ce ya yi imani da Alƙur'ani, to banda suratul Nuri.
To me kuma hukuncin wanda ya imani da sashe na Qur'ani?
Ba. Na?
Na ce to kuma me matsayin musulmin da ya imani da wani sashe na Qur'ani bai yarda da wani ba?
Ya Alƙur'ani ya ce afatu'minuna bi.
Bi ba ku yi imani da wasu sashi na Alqur'ani, ku kafirce wasu sashi.
Na'am.
Wato abun da yake da wuya a musulunci, duk wanda yake faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya yi sallah, hadari ne ka fito karara ka ce masa kafiri. Hadari ne. Ya danne komai ya ciko ciko a wuce.
Na'am. To a shehi, kamar an ce akwai magabata guda 10 waɗanda tun suna da rai Annabi alaihi salatu wasalam ya sanar da su ta harshen su cewa Allah ya umarce shi ya sanar da su cewa su yan aljanna ne. To akwai shehi zai dan karanto mana sunayensu ko dukansu ko wasu daga ciki?
Wato yan aljanna wanda annabi da kansa ya faɗa musu yan aljanna, yan aljanna cikin rayuwarsa sun kusan 500.
Na'am.
Amma wanda suke first class guda 10 ne.
Na'am, su ne ajin farko.
Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Abu Ubaida, Talha, Zubair, Talha fil janna, Zubair fil janna, Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah fil janna. Wannan duka annabi ne yake su sun zama ƴan aljanna gaba ɗaya tun daga nan nan.
Allahu akbar.
Kuma a kaɗan kaɗan kuma ko mutum ya magana ta faru ce wannan ai dan kana so ka ga dan aljanna, eh to sai ya nuna maka wani. Shi ma ya riski wadancan amma ba cikin first class.
Na'am. To a
Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga ƴan aljanna ya zo ya ga Ummu Ruman, wato uwar Aisha.
Dama shine zan ce to naji shehi ya lissafo su dukansu maza ne, babu mata a ciki.
A ai ba a faɗi mata cikin wannan guda 10 ba.
Na'am.
Amma waɗanda aka sai da aljanna suna da yawa, har sun kusan 500.
Na'am. Kuma cikin su akwai mata.
Akwai su a cikin su.
Na'am. To a shehi za mu ƙara minti 5 ko 10 sai mu bar mutane kuma su kira su yi maka tambayoyi don mu dakatar da kai haka, ba mu son mu gajiyar da shehi. Tambayoyin da za mu ƙara kaɗan ne. Ko me shehi zai karantar da mu kan abin da ya shafi jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayinsu da falalarsu?
Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato manya daga cikinsu su ne Hassan da Husaini, ‘ya'yan Sayyidina Ali, ‘ya'yan Fatima.
Na'am.
Su ne manyansu. Kuma ko ina ma ina ce zuriyar manzon Allah ne a yanzu.
Na'am.
Dole sai sun koma wajen Hassan da Husaini. Waɗansu ba su yi zuriya ba.
To a shehi akwai bambanci ne tsakanin ko fifiko na fadala tsakanin Hassan da Husaini? Tsakanin Hassan da Husaini akwai fifiko na fadala?
To, Hassan dai shi ne ban Husaini daga shekara guda.
Na'am.
Amma masu Allah gaba da yake kiran darajarsu.
Na'am.
Yana kiran su sayyida shababi aljanna, su ne shugabannin samarin aljanna.
Na'am. To a shehi zai riƙe waya, muna roƙon shehi riƙe waya saboda jama'a da za su bugo su mai tambaya akan wannan karatu da shehi ya mana. Jama'a ga lambobin da za a iya amfani da su don mu ƙyale shehi ya huta, Imam Tukur shi kuma ya ci gaba. Lambobin da za a iya laliban mu su ne kamar haka: 08145687335 da kuma 08103758912. Duka waɗannan na maza ne, sai kuma mata za su lalibe mu a 08079238102. Muna tare da a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ba na Najeriya ba, na Afirka ko na duniya baki ɗaya, tunda babu inda ba a san malam ba. Kuma ya yi mana karatu ne akan maudu'in da muka sa suna radiyallahu anhum wa radu anhu, wato waɗanda Allah, mutanen da Allah ya yarda da su kuma su ma suka yarda da Allah. Don haka idan za a yi malam tambaya sai a mishi tambaya ƙarƙashin wannan karatu da ya mana. Assalamu.
Dangane da tambayar ka tsakanin akwai fifiko?
Na'am.
Dangane da tambayar ka tsakanin Hassan da Hussein akwai fifiko?
Eh.
Maka eh, Hassan ya fi Hussein da shekara ɗaya.
Na'am.
Amma kuma akwai wani nassi bayan Annabi ya yabe su, ya yabe su duk da baki ɗaya.
Na'am.
Su ne ƴaƴansa, su ne shugabannin aljanna. Sai ya taɓa kama hannun Hassan ya ce inna ibni hadha la sayyid kullu fi bayna fi'atayn min al-muslimin bayna fi'atayn min al-muslimin.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗan nan nawa shugaba ne, wata rana zai sulhunta tsakanin jama'an musulmi guda biyu.
Allahu akbar.
Inda wanda ya kauri tsakanin Muawiya da jama'ar Muawiya da jama'ar Ali ne.
Na'am. Na'am.
Da ya kashe shi. Hassan ya gaji ɓangaren sai na Ali.
Na'am.
Kuma ba su Umayya sun gaji, suna nan suna tafi da shanin su na ɓangaren su. To da abin da ya faru na ya ke sai na shi Hassan ne sai ya kira da shi shugaban wannan can Banu Umayya ne.
Na'am.
Sai ka zo za mu sulhunta. Za mu zama ko masu raba kalmar jama'a manzon Allah wasu lazan mu rubuta yarjejeniya bar maka ne suka rubuta yarjejeniya. Da farko ni zan bar maka mulki, amma kar ka yi wa mutane na komai.
Na'am.
Ka iyale ɓangaren mu, kar ka yi musu komai.
Na'am.
Rubutu na yarjejeniya, sai ya bar masa mulkin ya koma shaninsa na shugabancin shanin addini da shugabancin gidan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi shehi, Allah kuma ya ƙara lafiya. A jama'a, muna tare ne da Sheikh Dahiru Usman Bauchi kamar da na faɗa, kuma yana riƙe da waya don ya amsa tambayoyinku ƙarƙashin karatun da ya mana. Na kuma karanta lambobin da za a iya samun mu kuma tambayi shehi ya kuma ba da amsa. 08103758912 da kuma 08145687335. Sai lambar mata 08079238102. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Wa alaikum assalam, muna jin ka, da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A shehi, ina son an ɗauki namban su ne, riƙe waya shehi. Eh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Murja da mai ce da kace da fara.
To Murja, wace tambaya zaki mai shehi?
Ina fatan alkhairi, Allah ya bashi lafiya.
Amin amin. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim Alarma daga cikin.
To muna jin ka Ibrahim Alarama, wace tambaya zaka yi shehi?
Malam fatan alkhairi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara mai lafiya.
Amin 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 amin.
To madalla, ni dangane da tambaya na malam kan wannan maudu'i na radiyallahu anhu wa radu anhu.
Na'am.
Dangane da matsalan khilafa nan musamman kan Sayyidina Aliyu da kuma Muawiya. Na gafarta malam, sai in ji malamai suna yawan ba wani ɓangare laifi, sai a yi bai kamata a yi kaza da kaza ba. Shi malam, menene ya fi kamata mutum ya kasance yana faɗa akan waɗannan al'umma guda biyu, ma'ana Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya, da kuma sai kuma batun Yazidu, shi ma yana so malam idan mun bayani dangane da Yazidu bin Muawiya.
Eh, na'am. To shikenan, bari shehi ya amsa maka. A shehi, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To shehi, a yi haƙuri dai a riƙe waya ɗin tun daga mutane suna da.
Ka mai abin da ya faɗa ne.
Na'am, abin da yake tambaya shine ya ce matsalar da ta faru tsakanin Sayyidina Aliyu da kuma Muawiya. Wasu na faɗan maganganun da ke nuna laifi ga wani ɓangare cikin su biyu. Shine ya ce yana son shehi ya mishi karatun da zai sa shi natsuwa.
Eh, wato ainihin Mu'awiya Dan Abu Sufyan ne.
Na'am. Na'am.
Abu Sufyan sahabi ne.
Na'am.
Muawiya shi ma sahabi ne.
Na'am.
Amma da suka yi jayayya da wanda suka fi su ƙarfi, sai aka gaba abin bai yi daɗi ba, domin ɓangaren sai na Ali ya fi ɓangaren kowa, ko Abubakar yana kiwon sai na Ali, balle Umaru, balle Usmanu. Da Muawiya ya yi jayayya da shi, sai aka ga ba a kyauta ba, amma ya ga mai da abun ta hanyar samun sauƙi, aka ta aiki jihadi ne. Annabi ya ce man ijtihada fa asaba fa lahu ajrani, man ijtahada fa akhta fa lahu ajrun wahid. Ijtihadi ne, in mutum ya yi ijtihadi ya gane gaskiya, Allah zai ba shi lada biyu. Mutum ya yi ijtihadi ya kuskure gaskiya, Allah zai yafe masa laifin, zai ba shi lada ɗaya. Aliyu ya yi ijtihadi ya gane gaskiya, an ba shi lada biyu. Mu'awiya ya yi ijtihadi ya yi kuskure, ya yafe masa kuskurensa.
Na'am.
Shi ne mafita.
Na'am.
Ba a son shiga cikin al'ummar sahabbai.
Na'am. To alhamdulillah, wannan Murja ta bugo ta gaida shehi, ta ce kuma tana ma shehi fatan alkhairi, Allah ya kara masa lafiya.
Abin na gode Murja, na gode. Kuma haka.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Muna magana da Abdullahi Zubair ne daga nan Makera.
To Abdullahi, shehi na jinka.
A nema na bugo ne in yi wa shehi addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana.
Amin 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 amin.
Kuma kafin ya tashi muna so shi ya yi mana addu'a.
Na'am.
Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da jihar mu gaba ɗaya.
Amin amin. Amin, insha Allah za mu roki shehi ya mana addu'a.
Sannan ina ma shi babban bako da ke zaune barka da zuwa.
Na'am.
Shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Tashi lafiya.
To Allah ya sa mun gode ƙwarai ma da Abdullahi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Ina magana da Abdulaziz daga garin Babban Saura.
Abdulwani?
Abdulaziz Abdulsalam daga garin Babban Saura.
To Abdulaziz, shehi na jinka.
Yawwa, ina ma shehu addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin amin.
Sannan kuma ina wa Shaf Imam Tukur barka da zuwa, shi ma da fatan Allah ne da shi gida lafiya.
Amin amin. To gaisuwa ne kai ma? Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke magana? Kaɗan daga murya ka shehi ya ji ka.
Ina magana da Umar Tela Kawo.
To Umar, muna jin ka. Me ya tambayar ka, Umar?
Ina tambaya ne game da al'amarin da ya kasance a cikin al'umma. Ake yawaita sace-sace. Ina roƙon shehi Allah ya magana akan wannan, ya faɗakar akan wannan.
Eh, to insha Allah za mu ƙara karanta ma shehi ya ji tambayar da ya kuma baka amsa. Eh.
Sai ka faɗa wa shi.
To amin amin. To shehi, abin da Umar yake tambaya a kai cewa yana bayan ya maka gaisuwa kuma ya maka fatan alkhairi, Allah ƙara ma lafiya, yi addu'a kamar yadda Abdulaziz ya yi maka addu'a da Abdullahi duka suka yi addu'a.
Na gode, na gode, Allah saka.
Eh, shi Umar sai ya ce da Allah yana son shehi ya jawo hankalin ‘yan uwa da suke ɗaukar aƙidar zage-zagen magabata, ya ce wani kira shehi zai musu?
Eh, wato zage-zagen magabata ba shi da kyau.
Na'am.
Ba kyau. Domin cikin zage-zagen magabata, ya ce magabata ba, kana nufin masu sarauta ne tun daga shugaban local government zuwa gwamna har zuwa shugaban kasa. Kana nufin kuwa daraja ta wajen addini ne daga malami wanda bai haddace Qur'ani ba har malami wanda ya haddace Qur'ani, malami wanda ya haddace Qur'ani ya san ilimin addini, har kuma a wuce gaba a samu malaman malamai, wato waliyai, wanda ta ba kyau. In ya kai wajen sahabbai kam ya ɓaci.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, shehi a ɗan ƙara mana minti kaɗan shehi, mun kusa barin ka huta shehi, mutane suna ɗan tambayoyin da za su yi.
Ina zaman ku ne sai kun sallame.
To shikenan shehi, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A rage rediyo, a rage rediyo, a rage rediyo ko
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke magana?
Wannan nan ayi haƙuri da Allah ya
Na'am, ba komai, da wa muke magana?
Suna na Amfani kuma da kisa daga nan garin Kawo.
To Amfani, shehi na jinka.
Kuma yana babban malam barka da ƙoƙari ko shi da malam tukuna mara Allah subhanahu wa ta'ala mai malam gida lafiya.
Amin, amin.
Tambaya na nan malam, wannan mutane masu yin aƙidar zagin mata annabi misali.
Na'am.
Yana halitta mutum mu'amala da su misali kamar abutaka haka ko amintaka ko auren jinsi ko kuma makamanta haka ko neman su na auren wajenka misali.
Na'am. To bari shehi.
Ina yake da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama da kasan lafiya. Na zo da Amfani kuma communication Kawo.
To mun gode ƙwarai. A shehi, ga tambayar Amfani Communication.
Bismillah.
Ya ce yana halatta mutanen da suke zagin sahabbai da sauran da matan sahabbai da sahabban kansu, ya halatta musulmi ya mu'amala da su?
mata
A mu'amala ta duniya, ai ko kafiri gaba ɗaya Allah ya ce za a yi mu'amala da shi. Abinda Allah ya ce: la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Waɗanda abin da aka hada ku hulɗa da su, su ne wanda suka yaƙi ku, suka fitta ku daga gidajen ku, suka har baki da mutanen da suka kore ku a cikin addini don kin addini. Shi ne aka ce kar ku jibince su, kar ku jibince su, ba wai soyayya ko ba wai jibinta, jibinta daban, soyayya daban, muna daban.
Na'am. Na'am.
In mutane sun jibinci juna, zai iya sai da kayan ka ko baka nan, in ka zo to tun da wani ne ya faɗa shi ke tasha. Zai yi aure da yarka baka nan, ya ce to tun da wani ne ya baka ai tasha. Shi ma da jibinta. Wato amma soyayya da mu'amala za ka yi da kowane kafiri wanda bai yaƙe ka ba, bai zagi addini ka, bai fitar da kai daga cikin gidanka ba. Ka ga ai an yadda mutum ya auri ba Yahudiya, an yadda mutum ya auri Kirista mace ko?
Na'am.
Ai kaga kafirai ne, mutum kuma zai auri wanda baya so ba.
Na'am.
Muna ya ce an yi aka kuma wasu ya kuma wasu muna ya ce an khalaqa min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Na'am.
Duk wata da ka aura dole sai kana son ta, kana tausayin ta. Kaga ai Kirista kafira ce, amma an yadda ka aure ta, ka so ta, ka tausaya mata, haka bai hudiya. Amma waɗanda aka ce kar a yi kusa mai zurfi da su, su ne wanda suke yakan ka akan addinin ka, suka ba da shawara a kore ka da gidanka, masu zagin addinin ka. Suke neman kai ba sai ka zama kafiri kamar su. Amma sauran wanda duka za ka zauna, za ku yi siyasa, za ku yi ɗaukan bashi, za ku yi ciniki, za ku yi komai.
Na'am.
Duk ne dai ba za ku yi ba.
Na'am.
Wani za ku yi ba, kafiri zai baka yarsa, kai ba za ka ba shi yarka ba.
Na'am. To alhamdulillah shehi, ga wata tambayar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Na'am, da wa muke magana? To uwale, me ya tambayar ki? To amin, amin, amin uwale. To mun gode, mun gode ƙwarai uwale. Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Da Mama Abdulrahman ne daga Kabala Coast.
To muna jinki.
Ina gaida malami.
Na'am.
Na amsa.
Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin, amin.
Tare da bakon naku na yau.
Amin, amin. To mun gode Mama Abdulrahman.
Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, mun gode ƙwarai. To sai an jima. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? Mun kusa dakatar da tambayoyinku. Na'am.
Ni tambayar da zan malam akan maganar da ya na cewa ba a kafirta da cewa la ilaha illallah, ko da abin da ya tambaya na ne shine ko da abin da ya kafirci ne.
Na'am, to malam zai a shehi zai amsa insha Allah. A shehi, ga wani yana tambaya cewa kayi bayani cewa a baya kayi bayanin cewa ba a kafirta wanda yake cewa la ilaha illallah. Shine ya ce ko da shi wanda koda yayi abin da ya fitar da shi musulunci? Wai koda yayi abin kafirci?
Abin kafirci ai yana da yawa, iri iri ne. Akwai kafirci da Ya san kafirci ne, akwai kafircin da ra'ayin wani kafirci ne. Wani yake nufi.
To ya riga ya ajiye waya da mun tambaye shi.
Amma dai kam hadari ne ka dubi mutumin da yake faɗin la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, ya sallah biyar, ka ce masa kafiri, hadari ne. Abin da na faɗa kenan.
Na'am. To amma shehi, akwai abin da mutum zai iya yi ya fitar da shi daga musulunci?
A'a.
Akwai abin da musulmi zai iya yi ya fitar da shi daga musulunci?
Akwai su da dama.
Kamar mene?
Kamar wulakantar da Alkur'ani. Ko a taka shi ko a faɗi bakar magana game da shi, akwai su dai, amma Imamu Shafi'i ya ce ni da malamai za su yarda. Ba zan ce mutum kafiri ba sai ya canja abin da ya faɗa ran da ya musulunta.
Na'am.
Kagan kenan duka laifuka sun wuce. Sai ya ce yau dai bai yadda da la ilaha illallah ba, bai yadda da Muhammadu Rasulullah ba, su ba ya zama musulmi ba.
Haka ne shehi.
Amma hadari ne, akwai abubuwa da yawa wanda su za su mai da mutum kafiri, amma ba za a iya ce masa kafiri ba sai ya bashi da Allah.
Na'am.
Kana sai na Abdullahi ibn Abbas babban manzon Allah
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ƙarshen rayuwarsa baya gani, an masa jagora.
Na'am.
Sai mai jagoran sai aka wuce waɗansu mutane suna maganganu. Da suka wuce sai ya ce komar da ni wajen waɗancan mutane. Komar da shi ya tsaya gaba sai sannan ku. Waɗanne ne na ji ɗazun nan muna wuce na ji suna zagin Allah. Ta ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, muna musulmi ya za mu zagi Allah. Wato amma dai lokacin da na wuce a nan na ji wani suna zagin annabi. A'udhu billahi, muna musulmi za mu zagi annabi. Sai na wuce wannan na ji suna zagin sai na Ali. Ya ce to wannan ba ke jawo kansa ba. To na ji annabi yana cewa duk wanda ya zagi Aliyu ya zage ni, duk wanda ya zage ni ya zagi Allah.
Allahu akbar.
Ko haka dukkan manyan sahabbai haka suke. Don Allah ne ya faɗa da a Qur'ani. Alladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'azaban muhina. Alladhina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Na'am.
Da yi izaya, yi izaya wa Allah, Allah kai na za a same masa izaya. Idan izaya wa bayansa, cuci bayansa, shi da an cuce ne.
Haka. Na'am.
Ya cuta wa Allah, ya cuta wa manzo Allah, sallallahu Allah ya la'ance shi. Kaga in ka zagi wanda Allah annabi baya so a zage shi, ka cuci annabi kenan. Domin an ce masoya iri, makiya iri uku ne, in ji Larabawa, makiya iri uku ne. Aduka wa adu habibika wa habibu adubika. Wato makiyinka makiyinka ne, makiyin masoyinka makiyinka ne, masoyin makiyinka makiyinka ne. Kaga inda Abubakar ya kwance nan bayan Annabi Muhammadu cikin ɗakin matar Annabi, ɗakin Aisha ɗin nan inda Annabi yake kwance. Aka sa Abubakar a bayansa. Umaru ya rasu ma ya roƙi Aisha kawo shi wurin, ta yarda ta ji dama na bar wurin wa kaina, amma tun da Amiru ya ce da to na bar masa, amma daga yau dai wurin ke da ita lullubi a nan kan ɗakin da daga ni sai babana sai miji na, ko ban yi lullubi ba ko amma tun da shigo da wani wanda ba shi ba. To sai ya ba da wuri aka binne Umaru a bayan Abubakar. Kaga filin nan da ya sauri na bayan Umaru, duniya ba wanda ya sai ce a kai shi wurin ko kuwa sarkin Makka ne ya mutu. Ko akwai?
Babu.
Akwai wanda ya sa kai shi wurin?
Babu, babu shehi.
Ko uban sarkin Makka.
Haka ne.
To kenan ashe Abubakar da Umaru sun fi kowa bayan annabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka
To mun gode ƙwarai.
Iyaye sahabbai, iyaye sahabbai, manzo Allah yana son su. Duk wanda ya cuce sahabbai annabi ya ce Allah ya la'ance shi.
Allahu akbar. To mun gode ƙwarai shehi, bari mu ɗauki wata tambayar. Assalamu alaikum. Kai kai kai. A dinga rage rediyo ko talabijin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman da kai da manyan malamai ina muku gaisuwa da fata alkhairi.
Na muna amsawa, ke magana?
Ina roƙon Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin ya rabbal alamina.
Sunana Salisu Umar Al'amfana da ke kasuwar Titaniya Market.
To Salisu Umar, muna jin ka.
Ni tambayar da nake so malam ya ƙara mun bayani a kai shine kamar wanda ya zo bai yarda da Qur'ani ba. Kuma.
Da manzon Allah da aka yi cewa shine manzo ba. Yake cewa ai shi Jibril ya yi kuskure ne, ba annabi aka aiko shi ya ga abin nan ba, an aiko shi wurin kamar a ce wani daga cikin sahabban manzon Allah ne. To kamar irin wannan abun, shi mutum bai fita daga musulunci ba wanda har mutum zai iya gaya mai wata mummunan magana a kai, kamar yadda in za ka shiga musulunci sai ka yarda da Allah, ka yarda da manzonsa, sannan za ka shiga musulunci. Kuma sai kasance ka zo shi Qur'anin da Allah ya saukar ka ce ba ka yarda da shi ba. Kuma sa'annan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ba shi Jibrin aka aiko ya abin nan ba, wai Jibrin ya yi, mala'ika Jibrin ya yi kuskure ne.
Salisu, na fahimci tambayan ka Salisu.
Yawa.
Bari shehi ya amsa, bari shehi ya amsa maka.
Yawa, to shi ke da fatan Allah kara malam lafiya.
Amin.
Salisu Umar Al'amfana da ke kasuwancin Kenya Market.
Amin. Amin. Shehi, ga Salisu Umar yana tambaya. Tambayar su shine ya ce musulmin da bai yarda da wani sashi na Alƙur'ani ba, ko kuma musulmin da ya ce lokacin da Allah ya ko mala'ika Jibrilu ya kawo saƙon annabci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya yi kuskure inda aka aike shi ba nan ya je ba. Ya ce to musulmin da ya furta haka yaya matsayin musuluncinsa?
Ai da lokacin da aka Isra'i da Miraji da aka yi Annabi Muhammadu, ai da sai Allah ya ce koma da shi, ba shi nace ya zo ba.
To lalle kan.
Sai ya je an fada su shi zai yi ko?
Na'am, haka ne shehi.
Allah ce to ba wannan ne nace ya zo ba, ba shi na aika ku je ku ɗauko wanda nake.
Na'am.
Ya ba ka. Allah ya ce lakin la yashhadu ma tadri kan da bi ilmi wal malaikatu yashhadu. Da shahida. Abin da na saukar maka a cikin ilimi na saukar maka, kuma kowa ya sani haka yadda na tabbata na yi shaida. Dukkan mala'iku sun shaida, ko ba su kadai ba, sai da Allah da la ilaha da wani mala'ikatu ko ilimi, dukkan mai ilimi ya san Allah ya aiki Annabi Muhammadu Ya san mala'ika baya kuskure, baya suna saba amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
sallallahu alaihi wasallam.
Abin da umarci mala'iku da suke yi kenan, ba sa yin saɓani abin da Allah ya umarce su. Wannan magana ba ta da kyau. Wanda ya faɗa jahili ne, bai san musulunci ba. In Allah ya ga dama ya masa gafara, to ya ga dama ya azaba, ya cancanci azaba ko wace iri.
To alhamdulillah. To bari mu ɗauki tambaya, za mu ɗauki tambaya biyu sai mu ƙyale shi ya huta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Tana magana da
Me tambayar ki Sadiya?
Malam, tambaya ta shine.
Na'am.
Ina da kamar ƙawaye ne aka guda biyu.
Eh.
Tana da aƙidar zagin sahabbai. Ɗaya kuma irin Kiristan ce ta. Sai ya kasance irin a mu'amala ta da nake da su. Sai ita wacce take da aƙidar zagin sahabbai. Ya kasance ba tana irin zagin su Umar da Aisha. To sai na gane cewa ita wancan ɗayar da nake mu'amala da ita. Ba ta irin wa'annan zagin. Kuma na ga duk wanda ya ce kam zai zagi Umar da Aisha. To ai kam ina tunanin to gara ne mu'amala da wancan kenan da ne mu'amala da ita, saboda wancan tana zagin su. Kuma sannan ita wancan ɗayan wacce Kirista ɗin ba ta zagin su. To kuma sai na ji malam yana cewa kafiri bai kamata ka wanda ya yi shahada wannan abin wanda ya yi.
Ina jin ki Sadiya.
To sai ya kasance malam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bai kamata ka kira shi kafiri ba. To sai ya kasance tana zagin su, kuma wancan ɗin na ga alamar ba ta zagin shi ne na ce to malam wanne ne ya kamata mu'amala ta ta kasance tare da su, suna da dukansu.
To na fahimci tambayar ki Sadiya. Sura tambaya ɗaya za mu ɗauka, bari shehi ya amsa miki tambayar ki ko sai mu ɗauki ta ƙarshe. To amin amin. Shehi, ga tambayar Sadiya.
Sadiya tana cewa tana da ƙawaye guda biyu.
To.
Ɗaya tana da aƙida ta zagin sahabbai.
To.
Ɗaya kuma ba musulma ba ce,
To.
kuma tana girmama sahabban da ma addinin musulunci baki ɗaya. To tambayar Sadiya nan shine cikin su biyun da ba za ta yi mu'amala.
Mai zagin sahabbai ya yi nisa da wannan wanda ba musulmi ba musulma ba, ba ta san ma wane ne Abubakar ba, waye Umar ba, waye Ali, waye Aisha, waye Hafsa, duk ba su balle da zage su. Ko?
Na'am, haka ne.
Ta san su. Amma ta ce ba mutanen kirki ba ne. To ba mutanen kirki ba ne, mutanen annabi ne ko ba mutanen annabi ba ne?
Mutanen annabi ne.
Annabi ne ba da kirki?
Na'am.
Da an yi ce mutanen annabi ne amma su ba su da kirki. Ba mutanen kirki, to annabi ne za a ce ba shi da kirki a zauna lafiya?
Ba zai yiwu ba.
Wato duk zaman da annabi ya yi da Aisha ɗin nan ba ta da kyau, ya zauna da ita har yana kwance ne a kan kirjinsa ba, yana kwance kan kirjinta ne faransa ya fita. Kuma a cikin ɗakinta aka binne shi. Wannan kamari da suka yi, wannan bai san ba ta da kyau ba, sai wani mutum ne daga baya zo a Najeriya ko a Iran ko a wani gari ya ce ba ta da kyau, ya zama gaskiya. Duniya ta tabbata bayan Khadija da Fatima ba wanda ya fi da daraja. Duniya musulmi sun yarda bayan Khadija da Fatima ba wanda ya fi Aisha daraja. Saboda haka masu zagin sahabbai kam a yi nesa da su.
Na'am.
A yi nesa da masu zagin sakar ya hulɗa da su. Domin kai hulɗa da an jara da jara, duk wanda ka zauna da shi za ka ɗauki halinsa. Kar zai ka ajiye ruwa a kusa da wuta, ko baka ce ruwa ya zafi ba, in ka daɗe baka zo ba zai yi zafi. Zai ɗauki halin abokan zamansa. Saboda haka kar a haɗa zama da masu zagin sahabbai maza ko sahabbai mata.
Na'am. To alhamdulillah shehi, Allah saka alkhairi.
Ya zama dole sai ta yi kawa. Kawa da wancan wanda ba musulman ba, kila wata rana za ta musulunta, amma wannan ta riga ta yi nisa.
Ina
Ta shiga fushin Allah.
Insha Allah. To mun gode ƙwarai shehi.
Allah ya shiga la'anan Allah, inna la yuzu Allah wa rasuluhu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya cuci Allah ya cuci annabi, Allah ya la'ance duniya da lahira. Da za a cuci Allah ai ba za a iya ba ko?
Na'am.
Bai an cuci annabi ba, an cuci Allah.
Na'am.
An cuci masoyan annabi ko matansa ko sahabbansa wanda ya fifita su. Sai an cuce shi.
Na'am.
Saboda haka ya zama in ya zama dole sai ta kawo da su mutum biyun nan za su zaɓi yi da kafir.
To shehi, bari mu ɗauki tambaya ta ƙarshe sai mu barka huta shi insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Na wuni, sunana Murtala kuma ina kiran ku daga Abuja Road Jaka.
To muna jin ka Murtala, me tambayar da zaka yi mu shehi?
To masha Allah, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya kara masa lafiya.
Amin amin amin.
Shi ne sanadi na radiyallahu anhu radu'an haka.
Na'am.
Shi ne cewa an sa maka Allah kamar mu ne ma saboda kyawun ayyukansa. Kila kalmar Hausa za mu je cewa Allah ya yarda da mu da sauransu. Shi wannan radiyallahu anhu radu'an ya kewaye dukkan mu'minai da musulmi ne ko kuma akwai wasu kila manyan bayi da sun da su ne wannan kalma take ɗauke da su haka. Allah ya saka mutum da alheri, Allah ya kara masa lafiya malam kuma Allah ne da lafiya.
Eh. To amin amin. Amin. Malam Murtala ya haƙuri, shehi ya amsa wannan tambayar don kada mu ja da baya don mutane na kan layi, amma shehi ya amsa, in ka ji maimaita gobe za ka ji insha Allah. Eh, bari mu ɗauki ɗaya ya maye gurbin ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman, na maka barka da dare.
Na'am, wa ke magana?
To alhamdulillah, kuma ina wa Imam Tukur Almanar barka da zuwa, Allah mai da shi gidan lafiya, kuma sai Allah ya sauke shi lafiya.
Na'am, amin amin amin.
To alhamdulillah, sunana Yahaya mai gyaran fridge, Angori Boston Kaduna.
To muna jin ka Yahaya.
To alhamdulillah, na ce misali kana zaune ne sai mai zagin wa'annan sahabbai kaji yana zagi misali kusa da kai ko kana tare da shi yana zagin sahabbai. To a matsayinka na wanda misali ba hukuma ba, amma a zahirance ya kamata.
Kamata a ce ko mare shi ne ma ya kamata ka yi. Amma idan ka mare shi, kila rigima zai kaure. To a matsayinka na wanda ba hukuma ba, matsayinka na mai zaman kanka, me ya kamata ka yi a daidai wannan lokaci yanda za ka kuɓuta a wurin Allah, Allah ba zai kama ka da laifi ba?
To shikenan, shehi zai amsa.
Tambaya na ko?
Na fahimta, shehi zai amsa.
To alhamdulillah, sunana Yahaya mai gyaran free tangoyin Baso Kaduna, tashi lafiya, na gode.
To Allah ya sa. Shehi, ga tambayar Yahaya. Yahaya yana cewa idan musulmi ya zauna wurin da wani yake zagin sahabbai a wurin, kuma shi ba hukuma ba, bare ya ɗauki mataki ko ya ɗauki ya sa doka a hannunsa, me ya kamata ya yi don ya kuɓuta wurin Allah cewa an zagi sahabbai a gabansa?
Ya kamata ya yi, ya tashi ya bar wurin.
Na'am.
Ya tashi ya bar wurin, in ba zai iya tashi ba saboda larura, ba zai iya tashi ba. Sai ya ƙi abin a zuciyarsa, tun da bai da iko ya hana da hannu, bai da iko ya hana da baki, sai ya ƙi abin a zuciyarsa.
Na'am.
Saboda ta kare ya bar wurin.
Na'am. To alhamdulillah, shehi za mu barka huta ƙwarai, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi shehi. Allah kuma ya ƙara lafiya. Zan baka ɗalibanka Imam Tukur ya gaishe ka, amma kar ka yi mai fulatanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Na?
Na'am, gashi yana gaishe ka shehi.
Kare wulatanci. Sai ya kan goburanci.
Mala, ina maka fatan alheri, Allah ƙara maka lafiya.
Ya kan goburanci ko barbarci.
Mala, Allah ƙara maka lafiya.
Allah ya ƙara wani lafiya gaba ɗaya.
Allah hoynu, Allah wat barka.
Amin, Allah barke.
Min getti, min getti, jam wala.
Getti, Allah jam wala.
Amina.
Shehi, akwai wanda ya ce kafin mu ka rabu da mu a waya, yana roƙo, ba shi kaɗai ba, duka muna roƙo cewa a yi mana addu'a, kuma addu'ar ta shafe mu, ta shafi jihar mu, ta shafi ƙasar mu baki ɗaya.
Allah muna roƙonka albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Dukkan mu, dukkan mu kai mana gafara gaba ɗaya.
Amin.
Laifukan da muka yi mun tuba, ka yafe mana.
Amin.
Kama mu da laifukan da muka yi ko laifukan da abokan zama suka yi.
Amin.
Kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya yi dukkan bala'o'i a Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Dukkan musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Allah biya bukatunmu.
Amin.
Wanda muke faɗa da wanda ba ma faɗa.
Amin.
Tuna da wanda ba tuna ba, duka Allah biya mana.
Amin.
Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya yi dukkan bala'o'i.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ake ana tsokanan Allah, Allah yana buga mana bindigogi, yana buga mana bama-bamai, Allah ya sa a daina irin waɗannan tsokane-tsokane.
Amin. Amin.
Abubuwan da bindigogin nan da bombobin da suke tashi, mutane suka tsokane Allah, dama ai Allah yana da bindigogi. Yana da bom. Amma bai buga mana ba, sai da aka tsokane, yana zagin waliyansa, ana kafirta musulminsa, ana zagin sahabban annabinsa. Aka tsokane shi ko ya riga ya ce man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda ya gaba da waliyina na san da shi zan yake shi. Yan waliyai ba a kira su ba waliyai don girman su, su ne sahabbai. Don girman su ba a ce musu waliyai, sai a ce sahabbai. Domin bayan Allah akwai wanda an faɗi sunan su za a ce alaihi mussalamu. Su ne annabawa da mala'iku, Allah ya tsari mala'iku rusulan minan nasi.
Na'am.
Akwai kuma wanda darajar su bata kai haka ba, sai a ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, su ne sahabbai, su ne waliyai.
Na'am.
Da haka an tsokani Allah, an zazzage su, an ce su ba komai ba ne, ana ce kaza kaza, da kuma kowane musulmi ma ai waliyi ne. Sai haka ne, kowane musulmi tun da musulmi ba aduwi ba ne. Waliyi ne, inna Allah aduwwun lil kafirina. Wanda ba kafiri ba ne shi waliyi ne, amma a cikin masu kuɗi ba wasu masu kuɗi da suka fi masu kuɗi?
Akwai, akwai.
A cikin masu ilimi ba wasu masu ilimi da suka fi masu ilimi?
Akwai.
Masu sarauta ba wasu masu sarauta da suka fi masu sarauta? Akwai.
Akwai.
Saboda haka ai in ka ji an ce mutane waliyai ne, to sun hau wata daraja ne wanda ta fi sauran wana. Sai aka ce musu waliyai ne. Ko baka yarda ba waliyai ne, ko ka yarda, tunda mutane sun yarda, in Allah baya tara mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ƙarya. Sai sun taru sun ce idan Allah ya zafi bawansa, Sai ya kira Jibrilu ce bawa na wane na zaɓe shi, na so shi, kai ma ka so shi, ka gaya mala'iku duka su so shi. Da an faɗi wannan, an yi wannan an gama, shi kenan sai a sako masa farin jini a ƙasa. Wato dukkan wanda yake da network a cikin zuciyarsa na imani sai ya ji wannan magana.
Na'am.
Kuma zuciyarsa ba network ba zai ji ba.
Na'am.
Kuma wanda ba network ne ya za ka ji, za ka wanda Allah bai sanar da shi ba ya za ka sanar da shi. Man yudlillahu fala hadiya lahu.
Na'am.
Saboda abin yake mu dai mun gode da Allah ya ba mu annabi ku yarda da shi.
Na'am.
Ya ba mu yarda dukkan sahabbai a Ahlus sunna, dukkan sahabbai gaba ɗayan su mutanen kirki ne, duk Allah ne ya faɗa.
Na'am.
Allah yana yarda da mutanen da ba na kirki ba.
Ah.
Allah ya faɗa ki mutanen kirki ya yarda da su, sun yarda da shi, ya shirya masu aljanna. Saboda haka dukkan sahabbai gaba ɗaya mu Ahlus sunna mun yarda da su tare da fifitan junansu.
Na'am.
Muka imani dukkan annabawa tare da fifitan junansu da mursalai.
Na'am.
Haka mu roƙi Allah ya tabbatar mana da imanin mu.
Amin.
Muka Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai.
Amin.
Da dukkan waliyai mun yarda da su, waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya sauka da albarka, da kuma lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. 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 Amin.
Wannan miyagun abubuwa da ake tsokano, miyagun abubuwa Allah ya yi mana su.
Amin, amin. Amin, amin.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سلام على المرسلين.
Amin, amin. To mun gode ƙwarai.
Allah ba ku da kisar da aika manzon Allah.
Amin shehi, muke da godiya tunda kaga ka dawo daga jinya makon da ya wuce, amma kuma duk da haka kace za ka yi wannan majalisin ta waya. Wanda ka ma so ka zo ne dan dai kawai jinyar abin nan ka dawo satin da ya wuce aka baka shawara ka dan zama ka dan zauna kwana biyu, don haka muke da godiya, Allah saka da alkhairi.
Wallahi mutum mana taimakon juna ne.
In Allah ya da majalisi na gaba da kanka zaka zo, Allah ya ƙara lafiya.
Ya Allah, insha Allah.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya shehi.
Ba ku da kisar da aika manzon.
Amin, amin, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.
Balligu hannu, balligu hannu, ku sai ku ce mai masu gidan rediyo su ne.
Gaskiya ne shehi, gaskiya ne. Gaskiya ne, Allah ƙara lafiya shehi. To mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Yawa. To jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun baro Bauchi mun dawo Kaduna. Shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio, inda muka saurari karatu daga bakin a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya mana karatu kan abin da ya shafi radiyallahu anhum wa radu anhu, ɓangare na farko. Sannan muna ba Malam Imam Tukur haƙuri na katse shi da muka yi ta yi saboda lokacin da muke ƙoƙarin neman layin malam. Yanzu lokaci ne na malam shi ma da zai mana karatu har zuwa lokacin da ya tsaya kuma a buɗe layi shi ma a masa nasu tambayoyi. Akramakallahu, bismillah.
Na'am. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Amin.
To a kamar yadda dai bayani ya gabata, Allah Maɗaukakin sarki a ayan nan ta wasabiquna al-awwalun as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da duk waɗanda suka rigaya zuwa ga addinin musuluncin nan, wato mutanen Makka kenan waɗanda suka yi hijira gaba ɗayansu ba tare da an toge ba, domin ayan ta game kowane sahabi da ya hijira wanda yake ya riga zuwa ga musuluncin nan. Sannan ayan nan ta game dukkan wani ansar mutumin Madina daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kan garanti ne, tabbas ne, mazansu da matansu da manyansu da ƙananansu, matukan su sahabai ne. Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da cewa waɗannan ya yarda da su kawai. Sannan waɗanda wallazina taba'uhum, su kuma sai waɗanda suke biye musu a wajen imani, su kuma sai Allah ya sa sharaɗi. Wallazina taba'uhum, dole sai waɗanda suka bi tafarkinsu. Yawwa, sahabai muhajiruna garanti ne, Al'ansaru garanti ne, sai waɗanda suka zo bayansu, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, sannan kuma waɗanda suke biye musu har mu nan, har wanda za su zo gobe, har jibi, har gata, har ranar tashin kiyama. Su kuma Allah yake da sharaɗi sai mun bi tafarkinsu da aƙidansu. Shine wallazina taba'uhum, sannan bi ihsanin, da kyautatawa ba tare da munanawa ba. To su ma a nan ne radiyallahu anhum wa radu anhu, wato radiyallahu anhum, Allah maɗau yardan Allah ta tabbata a gare su. Wancan yardan ta rigaya. Yardan Allah ta rigaya ga sahabai gaba ɗayansu na almuhajirina wal ansar. Amma duk waɗanda za su zo bayansu, sharaɗi ne Allah ya sa sai sun biye musu, sai sun bi tafarkinsu, sai sun yi koyi da abin da suka rayu a kai, sannan sun kyautata kuma. Sun kyautata. To nan ne wato kaga wanda suka zo bayansu sharaɗi aka sa sai sun bi waɗancan, sai sun kofe gurbinsu, sai sun maye gurbinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da nake so ƴan uwa su gane, Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya. Malam a matsayin shi na uba da kuma dattijo da kuma malami, bai son ya fito ƙarara ya ce mai aƙida kaza kafiri ne, wane kafiri ne. To amma a murika tuna cewa wanda ba duk wanda ya faɗi la ilaha illallahu ba ne kawai zai taka toɓara, ko da yana sallah yana azumi ya faɗi la ilaha illallahu. To matsalan faɗanta a baki, domin shi imani ƙaulun bil lisani ne, wa atiqadun bil janan, wa amalun bil jawarih. Imani, cikakken imani shine harce ya furta, sannan wa atiqadun bil jinan, zuciyar mutum ta aqidantu da abin da ya furta, ya tsarkake zuciyarsa, sannan wa amalun bil jawarih, da kuma ayyuka da gaɓoɓi. Kaga ai a cikin shi yasa abin da har ya faɗa sai aƙida ya karɓa, zuciya kenan, sai kuma aiki ya fara fassara, aiki ya fara fassara abin da ke zuciya. Saboda haka a munafiki ya ce la ilaha illallah, shi ma ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafiki ya a zamanin manzon Allah ai har sun gina masallaci, kuma suna zuwa masallacin manzon Allah. Kaga sun furta kalmar la ilaha illallah din, kuma suna zuwa suna sallah din, amma a asalin zuciyansu akwai imani? To sai Allah ce fi darakil asfali minan nar, innal munafiqina, lalle munafikai, fi darakil asfali minan nar, su ne ma a ƙarƙashin wuta kafin ma a ɗora kafirai. To kaga akwai waɗanda suka yi imani da harce cikin ƙungiyoyin musulmi masu danganta kansu ga musulmi, suka cire aiki. Suka cire aiki, suka ce once kawai idan ka furta kalmar la ilaha illallahu, imaninka da na Jibrilu yana nan, la yazidu wa la yanqusu, bai karuwa bai raguwa. Kaga ai idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga ai suna zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce mun yi imani kai manzo ne na Allah, kuma suna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah me ya ce manzon Allah? Humul aduwwu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakun. Waɗannan da kake gani su ne tsantsan makiya ɗin ma Allah tsine musu game da abin da suke faɗa. To kaga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da nake son ƴan uwa musulmi su gane, a ba wanda ya furta kalmar la ilaha illallah kawai yayi sallah ba shikenan ya zamanto musulmi. A'a, sai aqidan shi ta gyaru. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Kiristoci sun kasu kashi 71, dukkan 70 wuta za su, sai wanda suka yi imani da Annabi Isa na wannan lokacin. Yahudawa sun kasu kashi 72, duk 70 ɗin nan da ɗaya wuta za su je, sai asalin waɗanda suka bi tafarkin Annabi Musa alaihi salam da abin da aka aiko shi da shi. Yake wa sataftariqu hadhihi al-umma, wannan al'umman ta Annabi Muhammadu ma za su kasu ila 73 firka, zuwa ga rabuwa rabuwa har kashi 73. Yace kulluha finnar, Dukkan su wutan jahannama za su, illa wahida, sai guda ɗaya kawai. Sahabai suka ce, suka yi mamaki, hankalinsu suka tashi, suka ce ya Rasulallah, wacce ce wannan ɗayan wanda shine alfirqatun najiya, wacce ce wannan ɗayan da za ta kuɓuta, ita ce kawai za ta je aljanna? Sai manzo Allah ya ce allati kanat alama ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suke kan turban da nike kanta a yau ni da sahabaina. Manzo Allah bai rage kowane sahabi ba, ya ce wanda suke riƙe, wanda suka tsayu, wanda suka kafu akan abin da ni nike kai. Annabi bai bar shi kanshi ba, sai da ya ka sahabansa ya manna, ya ce ni da sahabaina. To mu iya tunawa 72 da za su wutar nan fa suna ce la ilaha illallah. 72 ɗin nan da za su wuta fa suna sallah. 72 ɗin nan da za su wuta fa suna azumi, suna zakka, suna zuwa haji. Duk waɗansu mu'amala suna yi, amma aƙidarsu gaba ɗaya ita ta kafurtar da su ta kai su wuta. Yanzu mu duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu fima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake zuwa wajen boka ko mai sihiri ko ɗan duba yana gaskata shi, yayi imani da shi akan abin da ke faɗa masa, to wannan fa kwata-kwata ya kafurta ma, ya menene, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka saukar annabi na alqur'ani da hadisai da duk wani wahayi, ya zamanto kafiri, dan wuta ne. To zuwa wajen bokan ma kawai ma ko mutum bai same shi ba sai ya shekara fa kwana 40 ba a karɓa masa sallah ba. To kaga wannan waɗansu ayyuka na aƙida ne ke kafurta mutum. To yanzu mutumin da ya ce ƙur'ani bai cika ba, wannan ƙur'anin da muke tare da shi misali bai cika ba, an juya shi, an rage, an shigo da wani abu, an ƙara, kuma bai yadda da shi ma ba, ta ya za a yi wannan zamanto musulmi? Domin wanda suka yi imani da alƙur'ani nan su ne mumini, ai sai da kai imani da shi. Abinda ya raba mu da kafirai, ai waɗansu sun ƙi shi ne, sun rejecting nashi. To saboda haka akwai abubuwa da yawa. Allah Ubangiji ya yadda da malam, shi malam dattijo ne da abin nan, mu za mu faɗi abin nan kawai da makan shi uba ne mai tarbiya. Amma idan ka lura a maganan malam, da farko ya ce sun yi babban laifi masu zagin sahabai, masu kafirta su. Daga ƙarshe kuma da wata ta tambaya ya ce a nesance su, a guje su. Ai mai ahalar yana cewa la yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu, mai halatta mutum ya zamanta ya zauna da wato fasiki ba ko zama da shi. Akwai wanda ya wuce mai zagi waɗannan bayin Allah? To a takaicen taƙaice su sahabai, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin yadda ya nuna falalansu, ya ce Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah game da sahabaina. Yace la tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku zagi sahabaina, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku, annabi ne ya rantse, na rantse muku da Allah da raina ke hannun shi, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban, da ɗayanku zai ɗauko kwatan gold mai girman dutsen Uhudu ya ba da shi sadaka a yau, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai tafin hannu sahabi guda biyu haka da zai ɗebi masara ko shinkafa ko dawa ko wake, tafin hannu biyu shine muddu, ya yi sadaka da shi ba, wallahi naka ba zai kamo nashi ba. Kai da ka ba da kwatankwacin dutsen Uhudu a matsayin gold, wanda fa ba sahabi ba kenan. To gaya mun, ashe manzo Allah ya ce wala nasifahu, kai rabin ma tafin hannu biyu mutum ya cika sahabi ya cika tafin hannun shi haka da dawa ko masara ko shinkafa ya ba da shi haka tafin hannu ɗaya, kai da ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu a matsayin zinari ko gol baka kamo shi ba. To a sai sahabi har abada abinda ya ba da na tafin hannu guda ɗaya tun zamanin shi, kai har ka mutu ka koma ma Allah, domin ga mun a zamanin wa zai samu girman zinarin da kai dutsen Uhudu?
To sahabi ya fi ka har abada kawai. Ka sallama kawai. To bayan ya fi ka ya ninninka ka ɗin, sannan ka saba manzo Allah domin ya ce kar ka zage shi, ka zage shi. Shi ma ka saba masa. Sannan mu je ɗin in ma da yana da laifin, shi sahabi na farko ba ma'asumi ba ne. Ba ma'asumi ba ne, amma ka bi Qur'ani daga farkon shi har ƙarshen shi, duk inda aka ga sahabi ya kuskure sai Allah ya ce wallahu gafurur rahim. Wallahu gafurur rahim, afallahu anka lima azinta lahum, wallahu gafurur rahim. Duka sai ka samu Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya yafe masa. Ina ruwan shigan bawa tsakanin bawa da mahaliccinsa? Babu. Saboda haka yana daga cikin girmama sahabai ka yarda da su, ka yi imani da su, cewa yanda Allah ya zaɓo fiyayyen halitta cikin manzanninsa da annabansa ya fifita annabi sama da su, kamar yadda malam ya ja mana aya tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. To yanda Allah ya fifita annabi Muhammad sama da dukkan annabawa, to haka ma ya fifita waɗansu al'umma sama da al'umma, sama da dukkan al'umman duniyan nan. Annabi shine fiyayye, sai sahabansa da yi suka zagaye shi su ne fiyayyu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyun al'umman da aka zaɓo su aka fidda su sama da dukkan mutane. Sahaban manzon Allah yadkhuluna dukhulan awwaliyan, sahaban manzon Allah sun shiga shiga na farko, su ne khairu ummatin da ba a taɓa yin irin su ba. Saboda annabin fiyayye ne, sai aka zaɓa masa aminansa daga fiyayyun bayi, aka zaɓa masa abokanansa daga fiyayyun bayi, aka zaɓa masa surukansa daga fiyayyun bayi, aka zaɓa masa matansa daga fiyayyun mata, sannan aka zaɓa masa ƴaƴa daga fiyayyun ƴaƴa suka zamanto su ne fiyayyun ƴaƴa, jikokinsa suka zamanto su ne fiyayyu, kai su ne mashugabannin menene matasan aljanna. Sannan ƙur'aninsa shine fiyayye, alƙiblan da ya fuskanta shine fiyayye, komai na ma'anna annabi sallallahu alaihi wasallam fiyayye ne. Saboda haka bayan da za Allah ya zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa masa mataimakansa gaba ɗaya su zamanto kafirai, ba zai yiwu ba. Ya zaɓa masa mata duka su zamanto kafirai, ba zai yiwu ba. Al'aqlu ma la yaqbalu hadha wala mantiqun salim. Magana ma ba za ta ballantana hankali ma da zai yadda da wannan. Yanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi, sai ya zaɓa masa aminansa fiyayyu. Yanzu ni ne nace ina son Kamala Abdulrahman, sai na ɗauki fiyayyen macin da kake so cikin matan, nace gaba ɗayan su kafirai ne, wal iyazu billah. Na ɗauki fiyayyun aminanka nace kafirai ne. Na ɗauki fiyayyun abin aminanka nace kafirai ne. Na ɗauki fiyayyun abokananka nace kafirai ne. Na ɗauki fiyayyun wato abin wanda suke ba mutum mace sirkai nace dukkan kafirai ne.
sirkai,
Don Allah wa na rage?
Babu. Ka shigar da ko
Na yashe, na yashe inda kake tsaye, na yashe, na yashe, wa nake so ya rubta?
Ni.
Kai din ne. To an kwashe duk aminan manzon Allah, an kwashe duk matan shi, an kwashe duk abin sahabansa, an kwashe dukkan sirkansa, gaba ɗaya an yaye su. Don girman Allah ga yamuwa kake so. Ai wani ma idan ta matan shi ma, idan ya ga don matan shi ma da ya fi so kai za ka taɓa ta, to sai dai ku fasa abokantaka. To wannan kenan. Sannan abun mamaki, ita na Aisha, sharrin da aka mata da ƙazafin da aka mata, idan ka lura Ƙur'ani ya kawo misalai da yawa wanda aka yi wa fiyayyun mutane a zamaninsu. Annabi Yusuf fiyayyen bawa ne, an masa ƙazafi na cewa ya nemi Zulaikha, ita wannan matan, amma daga baya ta ce al'ana hashasal haqqu ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allaha la yuslihu kaidal kha'inin. Tace babu shakka shi Annabi Yusuf bari'un ne, babban mutum irin Annabi Yusuf annabin Allah an masa wannan kazafin ko ba a mai ba? Allah ya wanke shi ko bai wanke shi ba? Very good. Akwai wanda ya taba maganan shi? Eh? Very good. Mu zo gun Maryam alaiha salam, lokacin da wato ta zo haihuwa, ta haifi Annabi Isa alaihi salam ba tare da uba ba, lokacin da ta koma saka ce ya Maryamu ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat Ummuki baghiya. Su ma sun tuhume ta da wannan abin nan ɗin fasikancin da menene, har ma ai Yahuda sun tashi ai za su kashe annabi, suka ce ɗan zina ne. Allah maɗaukacin sarki ya wanke ta. Sannan mu duba, to, Nana Aisha ita ma an tuhume ta da wannan, Allah ya wanke ta, me yasa nata ya ƙi wankuwa?
A wurin wasu.
To, sannan kuma babu shakka shi inna Allah la yastahi min alhaqqi shay'an. Allah bai jin kunyan faɗan wani abu na gaskiya. Da Nana Aisha ɗin da su Hafsa suna ha'inta manzo Allah, wallahi, wallahi da Allah ya faɗa a Qur'ani. Su waye ne da Allah ba zai fallasa su ba? To mu duba yanda ya fallasa matan annaba guda biyu, wa daraba Allahu masalan lillazina kafaru, sai ya ce me? Imra'ata Lutin, a imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Me yasa? Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Yayin da suke ha'inta su, su ha'inta ma ba ta zina ba ne ba, ba ta alfasha ba, a'a, suna haɗa baki da maƙiyan annabawan, suna bin aƙidansu, suna tona. Ita mata Annabi Lut, ita take tona asirin Annabi Lut cewa yayi baki don jama'a su sani su zo. Amma Allah bai tona asirin su ba? Aikin da nan da suka yi ma kawai Allah ya tona asirin, ballantana a ce ma da alfasha suke yi. Na? Allah bai taɓa zaɓa ma annabin Allah mace da za ta je tana zina ko alfasha, sai dai ta waɗansu laifufukan. To Allah ya bai fallasa su ba? Sai Allah ya sake cewa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'auna. Ko? إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Sai ya ce menene? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina fa saddaqat bi kalimati wa kanat min alqanitin. Duka Allah madaukakin sarki in akwai mai ha'inta sai Allah ya fallasa shi. To waɗancan an tuhume su, Allah ya wanke su. Annabi Yusuf alaihi salam an tuhume shi da irin wannan abu ne na mutane na ɓata babban gida. To abu ne duk Allah ya wanke su. To irin shi ne ma aka yi wa Nana Aisha, Allah ya wanke ta tatas daga sama ta bakwai. Me yasa nata ya ƙi mutuwa? Me yasa nata har yanzu bai wanku ba? To irin wannan zaka gani, wato waɗansu abubuwa ne kawai da zaka tarar waɗanda wato idan Allah bai so shirya mutum ba, ba zai taɓa samun a shirya ba. Sannan su sahaban nan, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alaihi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sahaban nan Allah ya ce babu shakka daga cikin mumunai akwai mazajen da suka gaskata alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Faminhum man qada nahbahu, akwai wanda sun gama sun mutu. Sahabai waɗannan bayan Allah sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kukuka daban-daban daban-daban, sun ba da ‘'ya'yansu, sun ba da matansu, sun ba da dukiyansu, sun ba da kansu wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan kai a wajen yaƙi, a harbo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kibiya, sahabi ya zo ya tare manzon Allah ya kawo kirjinsa, kibiyan ta soke shi ta ƙirji ta fita ta baya, ya ce alhamdulillahi, matukan manzon Allah yana raye. A harbo mashi, sahabi ya kawo kansa ya tare mashin da kansa, mashin nan ya huda ya fita ta can, ya ce alhamdulillahi. A kawo sara, sahabi ya zo ya kwanta kan manzon Allah a sassare shi a datse shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira. Amma duk waɗannan kafirai ne? Duk waɗannan ba su cancanta a yaba musu, a saka musu da alkhairi, mu sifantu da sifan mutanen kirki wanda manzo Allah sallallahu alaihi, wanda Allah da kansa ya ce, "Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan." In ka ji mutum yana ƙiyayya da su akwai gilli. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine ya dace sabon manzo Allah mu'amalance su da wannan mu'amalar. Kai kana nan ko jihadi baka taɓa yi ba.
Baka taɓe ba. Bayan Allah nan sun yi jihadi babu iyaka zamanin manzon Allah, akwai wanda bai taɓa fasawa ba. Sannan ba manzon Allah sun ci gaba da waɗannan ayyuka har Allah Ubangiji ya karɓe su. Ai alal aƙalla ta dalili ne Allah ya kaddara musulunci ya riske hannunmu. Da ba su yi yaƙin ba, mu kai musuluncin nan mana abin nan. Lokacin jihadin Shehu Usmanu bin Fodiyo da ya ɗauko jihadi da Sokoto, ba a nan Ilori ba, ba nan tutan ta tsaya ba, ga mu wanda ya zo ya matsa da tutar ya kai ta Lagos ko ya kai ta Ibadan. Ba abin da mai yayi din ba yanzu ana haɗiye shi, ana haɗiye shi, ana haɗiye shi har jihohin arewa da makamantansu. To mutum bai yi aƙallan abin da wani yayi ba, ya zo yana aibanta waɗannan bayin Allah. Sannan mu ɗauka, ni yau idan aka ce aƙida na da makaranta da kullum zan zagi George Bush ne. Yau na zage shi, gobe na zage shi, kullum aka manna, yau zagin George Bush ne, gobe aka manna, da Allah ba za a gaji da zuwa ba? Za a gaji. Yau ko Fir'auna ba a la'antan shi. Ko Fir'auna da mu yau ba a la'antan shi. Abu Jahal ba a la'antan shi da waɗannan abubuwa, duk da san sun ce ga yanda suka mutu suna kafir. To amma sai ka samu sai bayin Allah wanda Allah ya tabbatar ya yarda da su, wanda Allah ya yarda da shi kuma to ka tabbata mumini ne, domin Allah maɗaukakin sarki baya jibinta al'amari yadda da mutum sai wanda yake mumini, in yarda da kai kuma aljanna ta tabbata a gare ka. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha. Saboda haka waɗannan bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sifanta mana a sifofinsu ƙwarai da gaske. Lokacin da aka kawo sukan na Aisha, Allah ya ka abubuwa guda uku. Yace wa laula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihaza. Me yasa yayin da kuka ji ana an zarge ta, ana yawo da wannan jita-jitan, ku ce mu subhanallahi ma yakunu lana, bai dace a gare mu ba an natakallama bihaza, mu yi magana, mu riƙa yada wannan magana. Me yasa ba ku ce hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce bai girma aka kirkira? Sai Allah na biyu ya ce ya izukumullah, to ni Allah ina muku wa'azi an ta'udu li mislihi abadan, har abada, har abada kar ku koma irin wannan aika aikar nan gaba. Ba magana na Aisha ba, har ga wani mumini cikakke, mumina saliha qanita ma a mata kazafi irin wannan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ce kuma walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Yace da ba don falalan Allah ba, da ba don Allah mai rangume mai jin kai, da ya gama da duk wanda suka yada wannan abu. Allah ya faɗa da ba don rahamansa ba. To ta ya za ka ɗauke shi aƙida kuma ka ce wani abun ba zai same ka ba? Sannan Allah Maɗaukakin sarki, ai a musulunci ma mu ɗauka ma an ga wani ya aikata aika aika, me musulunci ya tarbiyyantar da mu? Man satara musliman satarahullah. Wanda ya suturta musulmi ya rufa masa asiri, Allah Maɗaukakin sarki zai rufa masa shi nashi asirin duniya da lahira. Me amfanin ka fallasa wani yayi kaza? To shine Allah yake cewa, shine ayan da malam ya ja mana ɗazu, shehi ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, wanda suke so su riƙa su ga wata alfasha su riƙa yaɗa ta fa amu imuma, kaga wani ya aikata wani abu ka riƙa tallata shi. To waɗannan inji Allah Maɗaukakin sarki fi duniya, to lahum azabun alimun, suna da wata azaban da Allah zai ɗanɗana musu fi duniya, tun a nan duniya, wal akhirati, da kuma gobe kiyama. Domin wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya san abin da ke gaskiya ko ba ku sani ba. To saboda haka waɗannan bayin Allah, sahaban manzon Allah, kowace al'umma tana da magabaci tana girmama shi. To ba mu da kaman al'umman manzon Allah. Manzon Allah ya mutu yana mai yadda da sahabansa guda ɗaya, kuma gaba ɗayansu, kuma ya tabbatar mana ce khairun nasi ƙarni, mafi alherin mutane su ne al'umma ta sahabai, summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke biye musu su ne tabi'ai, summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke biye ma waɗannan tabi'an su ne tabi'ut tabi'ina. Yanzu ko a nan salon mulkinmu na Najeriya za ka je kowa ai ana ƙoƙari wai za a yi irin na Sardauna, irin na kaga magabatanmu ne, domin shi ne suka fara yi suka karɓa a wajen menene yan mulkin mallaka. To kowa yana ƙoƙari ya yi irin nashi ne, ya kwatanta irin nashi. To shine idan mutum ya riga ya ka zuwa ga wani abu, har abada ya riga ya ka, ba za ka taɓa kama shi ba. Ba za ka taɓa kama shi ba.
Yanzu ka duba soja yadda suke girmama soja, in ka taɓa zamanto senior shi a general, to ko da yayi ritaya na shekara da shekaru, daga baya ka zamanto general in kai ritaya, har abada yana girmama ka kuma yana sauraron magananka. Ko da kuyi ritaya din ya ganka, sai ya girmama ka, yana tuna irin ka rigaye shi a wajen matsayi. Amma sahabban manzon Allah ne duka ba za a musu wannan mutuncin ba. To, zaka tarar a takaicen takaicewa waɗannan bayin Allah, ƙa'idan da ta dace mutum ya rayu da su, in sun yi mai laifin, mu ɗauka bayan ƙayoyi ƙarara Allah ya nuna ma ya gafarta musu in su yi, kuma ya sa su aljanna, kuma ya yarda da su. Shi kenan, yanzu hai mu yi fama da kanmu, mu ne fa aya ba ta sauka ta nuna ayyukanmu. Shi yasa mu ne Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Waye aka bayyana anan? Wanda duk ya biye musu da kyautatawa. Shikenan, amma ba a ce wane da wane ba, amma su kan in general Allah ya tabbatar musu. Allah kuma ya yafe musu gaba ɗaya ma akwai wani zunubi. Laqad taballahu alal muhajirin wal ansari alladhina taba'uka fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum taballahu alaihim liyatubu. Allah ya gafarta ma muhajiruna da ansar da duk waɗanda suka bi manzon Allah a zuwa yaƙin Tabuka ɗin nan. Bayan zukatan waɗansu ya kusa ya zame ya kauce, duka Allah ya ce na yafe musu laqad taba. Sai da ya ce almuhajirina wal ansar gaba ɗaya, sai ya zo specifically khususan sai ya ambaci waɗanda ba su samu daman fita zuwa ga yaƙin Tabuka ɗin nan ba, irin su Umayya bin Hilal da su abin nan da makamantansu. Sannan mu duba lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, lokacin da manzo Allah ya zai shiga Makka da niyan umra, aka hana shi, jita-jita ya zo ce an kashe Sayyidina Usman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam miƙa hannun shi yayi, ya ce wa zai masa mubaya akan a mutu an kashe Sayyidina Usman. Kuma ka tuna ba su fita da niyan yaƙi da waɗansu makamai ba, a ƙarƙashin wata bishiya a nan inda aka yi sulhu. Shine Allah maɗaukakin sarki ce laqad radiyallahu anil ladina yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Fa'alima ma fi qulubihim. Sahaban da suke wajen sulhul Hudaybiya ina jin su wajen 1000 ne, iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ubangiji da shi, yace kunna 1400. Mu a wannan wajen da muka fita mu 1400, sahabai 1400, wanda Allah ya tabbatar da cewa menene ya yafe musu, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubi. Allah ce ni na san abin da ke zukatansu. Na san abin da ke zukatansu, so na yarda da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anzana sakinata alaihim wa asabahum fatan qariban. Allah ce ni na san abin da ke zukatansu. Kai kuma aka ce wala tuzakku anfusakum, karka tsarkake zuciyanka, Allah ya fi kowa sanin kowa. Saboda haka waɗannan bayin Allah girmama su ake yi, duk inda aka ambace su a ce radiyallahu anhum. To kaga suna su wannan ya tabbata kenan. Saboda haka waɗannan bayin Allah abin girmamawa ne, abin darajawa ne. In an ambace su ka ce radiyallahu anhu, ka so su, kuma ka yi fatan Allah Ubangiji ya haɗa ka da su. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah mata sa'a, ya manzo Allah yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za a'adatta laha, me ka tanada wa tashin kiyama? Yace ma a'adattu laha min kabirin, babu wani abu babba na wai manya manyan ayyuka dima dima da na tanada wa kiyama, sai dai inni uhibbullaha wa rasulahu. Son Allah da manzansa ne da zakuwa kawai ungamu da su, amma ba idan na tana da wani aiki bane. Zakuwan ungamu da su, kuma gamuwa da su ba ta yiwa sai ta tashin kiyama. To yaushe ne kiyaman za ta zo ungamu da abin nan? Kaman kai ne za a auren maka da wata amarya, an ɗaura auren kaza kaza, sai aka ce kana tambaya da Allah wani wata ne za ta tare, wani wata ne za ta tare. Kaga ai zakuwa ce. Sai manzo Allah ya ce baka tanadi waɗansu manyan ayyuka ba? Ya ce eh, Allah da manzansa ne kawai kake so kake zakuwa ka gamu da shi. Ya ce karka damu, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da wanda yake so ranar tashin kiyama.
Wannan sahabi yake ba a taɓa ga inda sahabai suka yi murna tun ran da Allah ya yi su ba, irin cewa mutum yana tare da wanda yake so a gobe kiyama.
Allahu akbar.
To in ka so sahaban nan, shi yasa wanda wannan Dr. Abdurrahman Ra'afat Albasha, wanda ya wallafa Suwarun min Hayati Sahaba da Suwarun min Hayati Tabi'in, ya zo a farkon peji ya ce Allahumma inni ahbabtu ashaba nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ina shaida maka naso ina son sahaban annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asdaqal hubbi wa a'maqahu, so ta gaskiya, so mai zurfi wanda yake can ƙarƙashin jijiyoyin zuciyana. Fahabni yawmal faza'il akbari li ayyin minhum, ya Allah ka haɗa ni a ranan firgici, ranan tsorata irin ranan tashin kiyama, ka haɗa ni da ɗaya daga cikinsu, domin almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyamati.
Allahu akbar.
Sai ya ce ya arhamar rahimin, ya ce fa innaka ta'lamu, ya Allah kai ka san ɗin nan, anni ni ɗin nan ma ahabbtuhum illa fika, ban so sahaban nan ba sai dai don kai ya Rasulullah. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ya Allah mafi jin kan masu jin kai, ka haɗa da sahaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ya dace, domin in ka so mutum za ka riƙa irin koyi da shi.
Sosai.
Yanzu idan aka ce mutum yana ya so Pele, yana so ya so Pele so mai tsanani, to za ka ga kullum yana so ya taka ƙwallo irin na Pele ne, da shigan Pelen, da tafiyan Pelen, da ɗabi'un Pelen, da kasussukan shi, da kalandan ɗakin shi. Haka kalli wanda suke cewa su ƴan daudu ne, suna sha'awan halittar mata, ina ma da su mata ne. Da Allah ba sa samu wani abu su dunkula su sa a ƙirjin su a matsayin nono da breziya, ba sa fanke, ba sa gazal, ba sa sa hoda, ba sa rangwada, ba sa sa kallabi, ba sa sa zannuwa, suna rangwada da su canja murya irin na mata. To da yake in mutum ya so abu sosai ka ga yana behaving irin shi, domin Allah ya tada shi da wannan ɗin gobe kiyama. To saboda haka mu yi hattara, wallahi tallahi mu yi hattara. Ko yau mutum kake zagin shi, Allah ce tilka ummatun qad khalat, wadancan al'umma sun tafi kawai, lahum ma kasabu wa lakum ma kasabtum, ku ku yi fama da kanku ku ga me kuka aikata. Allah Ubangiji ya mana muwafaka ya sa mu dace.
Amin. To a jama'a masu kallon mu da sauran mu, ba za mu buɗe layi ba na tambayoyi dan shehi ya riga ya amsa tambayoyi gaba ɗaya. Za mu riga mun bar tambayoyin a shehi, kila a darasi na gaba da shi Malam Tukur za mu ƙara bashi lokaci, ko da a wani darasi ko a Darul Hadis wata rana ya sake mana karatu makamancin wannan. Amma kar maka lawa ɗan lokacin da ya rage.
Na'am.
Kamar sa suna irin na magabata da ake yi.
Na'am.
Shi ma yana daga cikin soyayya ne ga su sahabban, ko kuwa kwaɗayin yin aikin da suka yi, shi ma yaro ya tashi da kwatankwacin irin aikin da suka yi ne.
Eh to soyayya ne ke sawa. Ba ka gani ko mutanenmu na Najeriya ka ji mu sai ya sa kansa Jugunu? Bayan ga sunan shi na musulunci, to ai kaga misali ya kalli Jugunu ne da yanda ya kware wajen sata. Ai ina jin Dramendra ne a Jugunun ne ko wace tsiya ce da dai a da, to ai kaga da ya so wannan ya sa kan shi Jugunu.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga amma in kaga mutum ya sama ɗan shi suna, to na farko ka sanya, yanzu in ka sa mutum Saddiq, Abubakar Siddiq, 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 wato bi ma'ana Siddiqi, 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 ko ka sa min shi Amin, Al-Amin, Al-Amin, amintacce, amintacce, wannan baki ya kira shi, wance ya kira shi, wance ya kira shi, wance ya kira shi, sai ka ga sunan yayi naso, ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'u. To saboda haka ana yin shi ne tayammunan don a yi koyi da mutum. Mutum ka taɓa ka ji mutum ya yi suna ya sa ɗan shi Fir'auna ko Hamana?
Ban taɓa ji ba.
Ko Iblis? Me yasa?
Muni.
Yawa muni da kuma kyaman shi da kuma bai son ya ɗabi'antu da shi. Saboda haka suna yana naso kaga mutum ya tasirantu da shi. Yanzu idan ka samu waɗansu gayu ka riƙa ce masa ustaz, ustaz, in fa ya ji ana kiran shi ustaz ɗin nan, to zaka ga ya bar waɗansu abubuwa domin fa ana kiran shi ustaz, zaka ga yana tafiya irin na ustazai, yana behaving. Amma ka sa mutum Kisko ko Cize, to zaka ga ana tafiya irin na Cize ɗin, ana behaving irin wannan. Saboda haka sa sunan magabata yana da kyau ƙwarai da gaske tayammunan don tuna da ayyukansu da kuma fatan wannan ɗan ya tasirantu da irin wannan ayyuka, sunan bakin mutane ya sa sunan yayi na so ya bi shi.
To aka makalla kamar shi gidan Annabi alaihi salatu wasalam, musamman ɓangaren iyalansa, Kamar yadda shehi ya karanta da mu cewa dukkan suna da daraja matansa. Ga kuma jikokinsa, musamman Hassan da shi To shi Hassan da Husaini, akan makallahu, wasu na cewa sai an haifi mutane lokaci ɗaya ne ake samu su Hassan da Husaini, wasu kuma na ce a'a, ba sai an haifi mutane lokaci guda ba.
Husaini. Wajen Bahaushe kenan. In mata na sa Hassana da Husaina. To a can ne akwai Hassana da Husaina? Hassan da Husaini. Kaga mala yace ai shekaran su ɗaya tsakanin su. Saboda haka ba ka'ida bane wannan. Amma wataƙila ana yi dai don neman wannan alfarka, tunda kaman in kaga an samu tazaran shekara ɗaya tsakanin yara, ai ka samu girman su ma wani sa'i in ɗaya yana da saurin girma ya ka gan su kansu ɗaya. To ina jin shi yasa kai ake sa wannan tayammunan don neman albarka da wannan sunan da makamantansu.
To jama'a masu kallon mu sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan majalisi na yau da muka yi tare da malamanmu guda biyu, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Imam Tukur Adam Almanar, waɗanda suka mana karatu akan maudu'in mu na yau, radiyallahu anhum wa radu anhu, wato Allah ya yarda da su sannan kuma su ma sun yarda da Allah. Kuma duk wanda ya ji karatutukan da malaman nan suka yi, musamman shi shehi, tunda shi ya fi ɗaukar lokaci a matsayinsa na babba, shi yasa mu raba lokacin daidai ba. Muka yi bi rabi muka ba shehi, muka ƙara iban wani ɓangare kuma na Malam Tukur muka ƙara mu shehi, duk dai don ya cike mana karatun. Allah ya ƙara mu shehi lafiya, Allah kuma ya saka musu da alkhairi dukkan su. Kafin mu rufe wannan majalisi ne zan ba malamin ci ɗaya mana nasiha wacce za ta rufe maudu'in gaba ɗaya, sannan sai mu rufe zaman insha Allah. Akramakallah.
To a nasihan da zan yi, ina kira ga al'umma da ƴan uwa musulmi, wallahi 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 mu girmama sahaban manzon Allah, mu kiyaye zagin su, mu tuna suna raye, akwai ran da aka zo za a ci zarafin su a gama da su, wallahi Allah madaukakin sarki ya isan musu yaƙin. Yace wa raddallahu alladhina kafaru bi gaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. An zo za a ci mutuncin sahabai ne gaba ɗaya, an yi taron dangi ne da Qurayshawa da Yahudawa, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi luzununa hunalika ibtuliyal mu'minina wa zulzilu zilzalan shadidan. Amma tun suna rayen da aka zo za a ci zarafin su, aka yi gangami, aka yi taron dangi naton wannan lokacin kenan. Allah ya ce wa kafallahu wa radda, Allah ya ce wa sahaban ma kawai ni na ɗauke muku yaƙi. Idan suna raye Allah ya ɗauke musu yaƙi, ya fatattaka makiyansu, ya kake tuna Allah zai bar wannan taimakon bayan sun mutu? To wannan taimakon ma da ɗaukan fansa da yaƙi da waɗanda suke cin zarafinsu, yanda Allah ya musu yaƙi suke rayen, wallahi zai musu bayan mutuwa. Saboda haka zagin ɗan adam ma kawai, annabi ba mai alfasha bane, ba mai zagi bane, ba mai la'anta bane. Mu yi koyi da annabin mana in annabin muke bi da gaske. To billahi allazi falyahzari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ce wallahi waɗanda suke saba wa umurnina su shafa wa kansu ruwa, su kiyaye an tusibahum fitnatun, kar wata fitina da bala'i ya same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su. In ba ta samu mutum anan ba za ta same shi a lahira. Saboda haka kowane irin mutum Allah ya hana zagi. Tarbiyyar musulunci kenan. Wa qulu lin nasi husnan, ku riƙa faɗa mutane kalma mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Amu imu ma Allah ya ce wanda ya imani da Allah da gobe kiyama, in zai yi magana ya kalli magana ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan shine nasiha da zan yi wa ƴan uwa, iya ruwa fidda me fidda kai.
To iya nasiha kuma ga malaman makarantu fa?
To nasiha ga malaman karatu ba, nasiha ta shafi kowanne da wanne. A koya ma yara, a samo manhaja yanzu a makarantu, a kawo manhaja na koya wa yara sunayen sahabai da falalansu, musamman Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Nana Aisha radiyallahu anha da Hafsa, a riƙa cusa musu waɗannan son sanin sahaban nan da darajar da girmama su. Wannan shine.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Imam Tukur Adam Almanar, waɗanda suka ba mu lokacin su awa 2 muka yi wannan majalisi da su na yau. Allah ya saka da alkhairi.
Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama tun daga farkon har zuwa yanzu ne muke tsayawa. Sannan muna kuma godiya ga su malamai guda biyu, shehi da kuma Imam. Sannan muna kuma godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don ganin ana kawo muku wannan majalisi kowace ranar Alhamis kuma a daidai wannan lokaci, wato Dr. Yahuza Yashe, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria da yake ƙoƙari shi ma yake ɗaukan wannan majalisi ya kuma yaɗa muku shi ta hanyar WhatsApp. Zan karanta muku lambar da zai ba ku yanzu nan insha Allah ta'ala. Duk wanda yake son wannan karatu, idan ya ambaci, in ya yi sallama, ya sa adireshinsa da sunansa, in Allah su ya yarda yau ɗin nan da daddare zuwa gobe zai samu wannan karatu da muka yi insha Allah. Kafin mu tashi Malam zai kawo lambar kuma zan ba ku in Allah su yarda. Sannan kamar yadda muka faɗa cewa babu yanda za a yi mutanen da suke turowa ba sa samu su yi su ɗauka cewa ko ba a kulawa da su, ba haka ba ne. Wasu idan sun yi sallaman ba su gani ba, su yi haƙuri su sake turowa. Abubuwan ne suna mushi Malam Umar yawa. In Allah su yarda Malam Umar zai ƙoƙari ya ga cewa kowa ya samu. Ga lambar da za a amfani da ita: 08062710092. Zan maimaita lambar: 08062710092. Insha Allah mutum ya sallama, ya sa sunansa, ya sa adireshin, za a turo mishi wannan karatu. Har ma da na baya, ku bi Malam Umar bashi na baya, zai biya ku insha Allah. Abokan aiki da suka taimaka mu wajen kawo muku wannan shiri akwai Aliyu Makama, sai kuma Muhammad Dan Hajiya wanda ya sadar da mu da ku ɓangaren talabijin, wanda kuma ya haɗa mu da ku daga ɓangaren rediyo Suleiman Sani Muhammad, sai kuma jami'in shirin Alhaji Abdulmalik Babu Ahmad. Duk a madadin su ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Abdurrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Amin ya rabbal alamin.